بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Alhamis 22 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 13 ga watan April meladiya 2023. Muna roƙon Allah Ta'ala ka sanya wa rayuwarmu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwarmu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abin da ya gagare mu, kai mana maganinsa. Alkhairan da ke cikin wannan kwanuka na ƙarshe, Allah ka ba mu su. Sharrin da ke ciki, Allah ka kare mu. Allah ka samu dace da Lailatul Qadri, ko ta wuce ko tana gaba. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi addu'o'inmu da sauran ibadojinmu su kasance khairun min alfi shahar. Yau 13 ga watan April, Malam Sheikh Ja'far da rasuwarsa shekara 16. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi shahadarsu, ya gafarta musu kurakurai, kuma ya ba mu guzurin tarar da su, ya tara mu aljannar firdausu tare da su. Jiya mun kwana a aya ta 84, bayan da aka gaya mana ƙissar mutanen Annabi Lot, mutanen Saddum, cewa amtarna alaihim matsara, bayan da suka ƙi, suka saba wa Allah, suka ƙi, suka ƙi bin Annabi Lut alaihi salatu wassalam. A ƙarshe Allah ce sai muka yi masa ruwa na bala'i. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, je ka duba gani ya ƙarshen masu laifi ya kasance, ya zama khasara. Za mu shiga magana akan mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib. Allah ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, haka kuma mun aika zuwa ga mutanen Madyana. Madyana gari ne a cikin outskirts da Syria, wanda yake ƙasashen Larabawa ne. Kamar yadda muka ambata jiya, Annabi Shu'aib yana cikin annabawa Larabawa da suke annabawa, da shi da Annabi Hud da Annabi Saleh. Annabi Hud a Yemen, Annabi Saleh a Saudiya, Annabi Shu'aib a ainihin Syria, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Makkatul Mukarrama a ƙasar Saudiya. So Madiyan sunan wani daga cikin sarakunansu ne, ana ci shi Madiyana ibn Madiyana ibn Ibrahim, jika Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To a tsatsansa aka fitar da Annabi Shu'aibu. Su kuma mutanen Madiyana, abinda shi ɗaya jarrabe su da su shine tauye mudu. Komi sai an yi ƙwange, sai an yi cuta, sai an cutar da ɗan adam wajen awo. Wannan tauye mudu shine ɗaya daga cikin masifar da suka samu kansu a ciki. Na biyu, dama duk mutumin da yake son kuɗi to zai iya sata.
Sai ta kai saboda masifan son kuɗin da suke yi, don me yake sanya tauye mudu? Son kuɗi, son kai dai ka tara arziki da wuri, sai kana ganin cewa wannan abin da kake kamar cutar wanda kake zai sa ka yi arziki. To sai ta kai wannan abin ba ishe su ba, suka kai har suna yin fashi, su tare mutane su ƙwace dukiyarsu. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya aika masu Annabi Shu'aib. Sannan kuma ga bautar gumaka. Suna da wata rijiya da ake kira Al'aika a Madiyana. Aikatu rijiya ce wanda akwai gunki a wajen, kuma suna bauta masa da cewar yana ƙara mutane arziki. To sai aka aika Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam ya je ya kiraye su zuwa ga bautar Allah shi kadai, sannan kuma su daina tawaye mudu da cutar da al'umma, sannan kuma su daina tare hanyoyin mutane suna ainihin fashi. Shi ta a Suratu Hud sai ya fara da wala tanqusul mikyala wal mizana, kar ku tauye mudu na auni na da ake awo da shi da kuma ainihin sakeli. Sannan wa awful kaila wal mikyala bil qist, ku cika kuma auni da abin nan da adalci. To shine a wannan sura, Suratul A'raf, Allahu tabaraka wa ta'ala ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, mun aika zuwa ga mutanen Madyana, kabilar Madyana, dan uwansu Shu'aib. Qala, sai ce ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah shi kadai, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haqiqa hujjoji bayyananu sun zo muku daga wajen Ubangijinku ta hannuna, ina kiran ku zuwa ga bauta wa Allah shi kadai. Fa awful kaila wal mizana, ku dinga cika ma'auni da kuke auno awo da shi, wal mizan da sakeli, domin abubuwan da ake awo suna da yawa. Akwai wanda yake na skeli wanda yake za a ɗora akan skeli, akwai kuma wanda mudu za a saka a auna. To kowanne a ciki ana so ka cika shi yadda ya kamata. Wannan shine adalci. Wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kada ainihin ku rage wa mutane kayayyakinsu. Ka je awo kuma ka rage wa mutum abin da ya kawo ya aunar maka, kamar da Suratul Mutaffifin ta ambata, wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun. Azaba mai tsanani ta tabbatar masu tawaye mudu. At-tatafif shine ka rage abu, ko ya kasance ka rage ko ka ƙara wa kanka. Alladhina idza iktalu ala nas su ne wanda idan za su auno a wajen mutane yastawfun, sai suka mudu yadda ya kamata. Wa idza kaluhum, amma idan su ne za su auna masu, za su aunar wa mutane, aw wazanuhum, ko kuma su auna masa skeli, yukhsirun, sai su rage. Shi yasa za ga waɗansu ma mudun nasu iri biyu ne, akwai wanda za su yi awo daban, akwai wanda za su aunar daban. Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Yanzu ko ka san a Kano akwai inda ake yin buhunna wanda an samu gram, kilogram, amma ba su kai ba? Kai ta kai ma saboda masifa za a zo a sai hatsi. In an juya hatsin, buhunnan da ake sanya, bags ɗin da aka sanya hatsin, sacks ɗin da aka sanya hatsi ɗin, sai a je a zuwa cikin ruwan zafi, sai su toge, sai su matse, sai a sake buɗewa a shanya. In sun ɓoye sai a zuba, a samu rage mudu ɗaya, biyu, uku, don ɗaya a yi kuɗi. Wannan shine ainihin husnal mode, watan mutane su tawaye mutane mudu. To wannan al'amari baya bari mutane zauna lafiya. Duk al'ummar da ta samu kanta a cikin wannan hali, to tana fa cikin masifa da bala'i. Kuma shine abin da muka samu kanmu a yau. Kusan rayuwarmu ta koma ba abun da ba a tauye mudu a kansa, ba abun da ba a tauye mudu a kansa. In dai har abun da ake nufi tauye mudu cutan al'umma, to ba abun da ba a tauye mudu a kansa. Ka je gidan mai, an tauye mudu, ko litan da ake awo bai kai ba, kai kuma ba gani ka kai ba. Akwai gidan man da zai dinga nuna yana gudu, amma kuma man bai sauka, sai an yi kamar lita 3 ko 4 sannan ya fara isowa. Kuma suna ganin sun ci halal. La ilaha illallah. Ka je kasuwa, mai sai da tumatur ya toye mudu, Mai sai da dankali ya tauye mudu, mai sai da ainihin doya ya tauye mudu. Kowa sai ya kai sai ya yi cuta. To sai cutan ma ta kasance don ita shi zalunci matsalarsa shine in ya fara daga mutum ɗaya to zagaya fa zai yi. Domin ƙa'idar Allah shine idan ka zalunci wani sai an zalunce ka. I'malu ma shi'tum ad-dayyanu la yamutu kama tadinu tudanu. Ka aikata abun da kake so, amma duk wanda ya ɗauki bashi baya mutuwa sai ya biya, inji Allah. Duk abun da kai sai an yi maka. So idan misali na zalunce ki, to ni ma dole ne sai an aiko wanda zai zalunce ni, shi ma aiko wanda zai zalunce shi, ma aiko wanda zai zalunce shi. Yan zalunci ya duk sai ya game ko ina. Amma in dai har ka tsare gaskiya ba ka yi zalunci ba, to kai ma Allah zai tsare ka daga zalunce ka. Shi yasa addini ya ce la darara wala dirara. Kar ka yi zalunci, kar ka bari a zalunce ka in dai akwai hali. To kuma shine muka sa a gaba a yau, muka waye gari mun samu kanmu a cikin fitina ba karama ba. Duk yanayin rayuwar da muka samu kanmu a yau, wallahi mu muka jawo, kuma dalilin tauye mudu. Ar-rasul alayhi salatu wassalam, idan kun tuna cikin abubuwa guda biyar da ya lissafo wa sahabbai, ya ce duk al'umman da ta samu kanta a cikin wannan hali to tana cikin bala'i da fitina wadda la haula wala quwwata illa billah. Shine hadisin Abdullahi Ibn Umar wanda ke cikin littafin Ibn Majah da Abu Dawud. Ar-rasul alayhi salatu wassalam ya ce wa sahabbai, ya ma'asharal muhajirun, ya ku taron wanda suka hijira daga Makka zuwa Madina, khisalun khamsun, akwai waɗansu ɗabi'u guda biyar, halaye guda biyar. Ya ce in ibtalaitum bihinna, idan aka jarrabe ku da su, kai sai ma manzo Allah ya ce wa a'udhu billahi an tublituhun, ina neman tsarin Allah kada Allah ya jarrabe ku da wannan hali. Annabi ya nema wa sahabbai tsarin wannan masifar, wa a'udhu billahi an tublituhun. Yace awwalan, na farko, lam tuzhiru al-fahishatu fi qaumin hatta yu'linu biha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslabihim. Alfasha ta zina ba za ta yaɗu a cikin kowace al'umma ba su mai da ita ba komai ba, face cututtuka da rashin lafiyan da kakanninsu ba san su ba sai sun auka musu. Yana sadaka rasulul karim. Yau muna fama da rashin lafiyan da kakannin ba san shi ba, saboda dalilin mai dalilin zina. Kakannin mu ba san wani syphilis hafiz ko wani AIDS ba, saboda zina ba ta yawaita yadda ta yawaita abu a cikin mu ba a yanzu. Har ma yanzu ana ganin in baka zina baka waye ba, ana ganin wai wayewa ne da ci gaba, wayewa da ci gaba. Sai a bata wani suna daban, ka ji an kira ta friendship, ka kira an kira ta social affairs, ka kira an kira ta wani inmate, ga sunan dai. To baya canza ta asalin zunubinta. Duk wani suna da za ka sa mata ba zai canza mata suna ba, ba zai canza mata matsayi ba. Har a waye gari yau ba a jin kunya kaga saurayi ya riƙa hannun budurwa suna tafiya kan titi, kuma musulmi, wai na ganin shine wayewar, in baka haka baka waye ba. Thaniyan, abu na biyu da manzo Allah ya nemi tsarin Allah wa sahabbai, ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bis sinina wa shiddatul mu'na wa jawr sultan. Yace ba wata al'umma da za su tauye mudu da ma'auni, bi ma'ana mudu da sakele. Waɗannan abubuwa guda biyu da ake awo da su don a samar da adalci tsakanin mutane, duk al'umman da ta tauye su, illa ukhidhu bisinin, face sai an jarrabe su da tsananin talauci. Akwai shi ko babu? Wa shiddatul mu'na, da wahalar rayuwa, mai shi bai huta, mara shi bai huta ba. Sannan sai ce wa jawrus sultan, da kuma shugabanni jairai wanda ba su da tausayi. Shine jawrus sultan, ana nufi masu ƙeƙasashen zuciya wanda ba ku ba ne a cikin zukatansu, kansu kawai suka sani, ba su da tausayi a tare da su. Duk abin da zai same ku ba damuwansu ba ne. Akwai ko babu? To mu muka jawo, domin tauye mudun nan shi ya ja mana waɗannan jawrus sultan, shi ya jawo talaucin da muke ciki, shi ya jawo wahalar rayuwar da ake ciki. Ko jiya jiya an je an yi kidnapping, an kashe mutane sun kai nawa? Jiya jiyan nan, shekaran jiya an yi, jiya kuma an yi.
To wannan hali da muka ciki, mu muka jawo shi, tauye mudu. Lalle in zan auna wa mutum duk abin da yake nashi, in tabbatar na bashi. So shekarar jiya muke magana, kuɗin cefane aka baki, idan har ya rage, yana da cikin adalci, yana cikin tauye mudu ki mayar masa, yana cikin tauye mudu ki ce ba za ki mayar ba. Ki gaya masa cewa kaza ya rage, in ya baki ki ɗauka, in bai baki ba mayar masa da kayansa, Allah zai baki ta wata hanya. Amma in ba haka ba, kin jawo al'umma masifa, kin ƙara akan masifar da muke ciki, don kin tauye mudu, kin ɓoye abin da ba naki ba, kin rage kuɗin cefane, kuma ba zai taɓa amfanin ki ba. Ko dai a je a yi adashi, ko a yi abin da yake a je a sai wani abu ya lalace, ka rasa ina ya je. A shahid na wannan magana shine mutanen Annabi Shu'aib ɗabi'ar su kenan. To mu ma gashi mun samu kanmu a ciki, kuma ga abin annabi ya faɗa: walam yanqusul mikyal wal mizan illa ukhidhu bis sinin wa shiddatul mu'na wa jawr sultan. Ashe kaga shugabanni da muke da su sun dace da halayenmu ne. Kama antum tuwalla alaikum, duk yanda kuke haka za a baku shugabanni. Da haka tunda kun tauye mudu, kuma za ku haɗu da wanda ba su da tausayi. Shi yasa ko baban da ake cewa mai gaskiya, aka yi ta wani mai gaskiya, ai ga gaskiyan ta kasa bayyana. Saboda me? Saboda mu ba mu iya gyara halayenmu ba. Kuma in sau dubu za a canza shugabanni, matuƙar ba mu gyara ba, ba yanda ziyara zai sake zuwa. Zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza ni'ima da yau mutane sai sun canza halayensu. Haka kuma baya canza halin da suke ciki sai sun canza halayensu. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. So idan muna neman gyara, canjin halayenmu shine gyara a gare mu. Ba yadda za a yi a samu canji har sai an canza halaye. Tunanin shugabanni su gyara, ba yadda za a su gyara, tun da daga cikinmu ne ake ɗaukar su a saka. To ta yaya kuma tun ba mu gyara ba za a samu canji? Allah ka ba mu ikon gyarawa. To shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam yake ce masu: wala tabkhasun nasa ashya'ahum, kada ainihin ku tauye wa mutane, ku rage wa mutane kayayyakinsu. Sun kawo kasuwa sayarwa, ku je ku rage masu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada kuma ku yi barna a bayan ƙasa, ku lalata ta bayan gyaranta. Wasu malamai suka ce abun nufi a nan shine kar ku kirkiro shirka da kafirci, ku shigo da bautar gumaka bayan mutanen da suka wuce, bayan an halaka mutanen Annabi Hud da Annabi Saleh da Annabi Lot, dukkan wanda suka rage musulmi ne. To ta yaya ku kuma za ku koma kuma ku dawo da shirka? Kun yi barna bayan gyaran ƙasa kenan. Wasu ka ce abin da ake barna bayan gyaranta shine ku je kuna tare mutane, kuna cutar da su, shi ma shigar da barna ne a cikin ƙasa bayan ta gyaru. Zalikum, waɗannan abubuwa da na ambata, khairul lakum, su ne mafi alkhairi gare ku, in kuntum mu'minin, in dai kun kasance masu imani. Sai kuma na biyu, wala taq'udu bi kulli siratin.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Wala taq'udu bi kulli siratin, kada ku je kuna zaunawa a kowace hanya, kuna tare hanya, kuna fashi. Tu'iduna, kuna razanar da mutane, kuna tsorata su, wa tasudduna an sabilillah, kuma kuna kange mutane daga hanyar Allah, man amana, cikin wanda suka yi imani, bihi, da shi, kuna hana su ƙoƙarin shiga addini. Kina yanzu cikin abun da suke yi, waɗanda suka yarda da Annabi Shu'aibu suka daina tauye mudu, suka daina abubuwan da ya faɗa, sai zo suna musu izgili. Yanzu ko kun yarda da abin da Shu'aibu ya faɗa, yanzu kenan ko kun zama mutanen kirki, ba zancen tauye mudu, sannan kuma su imani. Sai suna ƙoƙarin mayar da su baya. Shine ce cewa wa tasudduna an sabilillah, duk wanda ya ce zai yi imani da Annabi Shu'aibu, sai ku zo ku hana shi, ku ce in ka yi imani ba za ka yi kuɗi ba kenan, tunda Annabi Shu'aibu ya hana tauye mudu. Suna ganin tauye mudun shine za a yi kuɗi. Allah ka tsare mu. Shi ne ke cewa wa tabghuna iwaja, kuna son addinin hanyar Allah ta zama ta tafi a karkace, watan ba a tsayar da adalci yadda ya kamata ba. Wadhkuru.
Ku tuna ya ku mutanen Annabi Shu'aibu, idh kuntum qalilan, lokacin kasance mutane yan kaɗan fa, fakaththarakum, Allah ya yawaita ku, kuka yi ta haifuwa, ga kun cika gari. Eh, ko mu Najeriya yanzu an ka koma lokacin Sardauna da aka yi census, ana maganan 51 million. A lokacin Babangida 1990 aka ce 91 million. To yau kuma ana maganan 230 to 40 million. Kaga ai fakaththarakum, ko ba haka ba? To Allah ya yawaita mu, amma ana ƙara yawan kuma ana ƙara lalacewa. Halayen mutane suna canza from positive to negative. Allah ya tsare mu. Shine ke ta fakatharakum wanzuru kaifa kana aqibatu mufsidin. Kuma ku je ku duba gani yaya ƙarshen masu ɓanna yake kasancewa. Kun ga abin da aka yi da mutanen Annabi Lot, kun samu labarin mutanen Annabi Hud, Adawa da Thamuda da sauransu, duk kun samu labarin su. To don me ku za ku zo kuma ku jawo kanku irin wannan fitinar? Sai ya ce mai
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Wa in kana ta'ifatun minkum, idan ma an samu waɗansu ɓangare daga cikinku, ko jama'ar mutanen Madiyana, amanu billadhi ursiltu bih, sun yi imani da abun da aka aiko ni da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, waɗansu ɓangaren kuma suka ƙi imani, to fasbiru, ku yi haƙuri, hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakaninmu, zai bayyana da waye ake kan gaskiya. Waɗanda suke kan gaskiya Allah zai tseratar da su, kuma zai halaka wanda suke kan ƙarya. Wa huwa khairul hakimin, shine mafi alkhairin masu hukunci, shine Allah. Sai ya ce mai
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك، لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
To yanzu yana ta wa'azi, kun ga yadda ya jero musu magana. Shi yasa Annabi Shu'aib ake kiransa khatibul anbiya, very eloquent. Mutum ne wanda yake Allah ya bashi salon magana, yana da kaifin harshe wajen iya magana. Shi yasa cikin title nashi da ake shine khatibul anbiya, wanda ya fi kowa iya khutba a cikin annabawa, yanda yake tsara magana da mutanensa, gashi da haƙuri. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, sai waɗannan da suke masu girman kai daga cikin mutanensa, watan manya mai masu faɗa aji. Dama kullum annabawa da masu kuɗi suke faɗa da kuma me, da kuma masu mulki, saboda su suke ganin kamar an hana su yin abin su ga dama. Su yanzu mutanen Madayana suna ganin Annabi Shu'aibu ya takura masu, don me zai ce a daina tauye mudu? Don me zai ce a daina tauye mudu? To sai suka ce lanukhrijannaka ya Shu'aibu, lalle wallahi za mu kore ka, mu fitar da kai ya kai Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da wanda suka yi imani da kai, min qaryatina, daga garinmu. Ya za ku zo ku dame mu, ku hana mu yin abin da muke so da dukiyarmu? Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma in kuna neman zaman lafiya to ku dawo zuwa ga addinin mu, ku dawo zuwa ga bautar gumaka da tauye mudun nan, sai mu zauna tare. Amma in ba haka ba za mu kore ku. Qala, sai Annabi Shu'aib ya ce awalau kunna karihin, shin ko da muna kyamar yin hakan dole kuna son sai mun koma? Ko da kuwa abun nan baya da kyau, ba ma son sa, muna kyamar sa, duk da haka kuna son mu koma ma wannan addini naku? Qad iftaraina ala Allahi kadiban.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما.
على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Qad iftaraina ala Allah kadiban, ai kuwa idan har muka koma ga addinin ku, hakika mun kirkira ƙarya mun jingina ta zuwa Allah, mun yi wa Allah ƙarya. In udna fi millatikum, in muka koma zuwa ga addinin naku, bayan mun zo mun gaya muku, na gaya muku Allah ya aiko ni cewa a bauta masa shi kadai, na gaya muku addinin bautan Allah muke yi, sannan kuma in zo in koma addinin naku, kenan na yi wa Allah ƙarya, abun da na faɗa ba gaskiya ba ne. In udna fi millatikum, in dai mun koma a cikin addinin naku, ba'ad idh najjana Allahu minha, bayan Allah ya tsiratar da mu daga wannan addini na bautar gumaka ya shiryar da mu, to in mun koma mun yi wa Allah ƙarya. Wa ma yakuna lana an na'uda fiha, ba abun da yake yiwuwa ba ne gare mu mu koma zuwa ga wannan addini naku, illa an yasha Allahu rabbana, sai dai idan Ubangijinmu ne ya ga daman yin haka. In ya tashi batar da mu, wannan ba yadda muka iya, amma dai yanzu muna kan shirya da hankalin mu koma addinin ku, ba za mu koma ba. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma, Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewe komai da ya yalwaci komai da iliminsa. Babu inda ilimin Allah baya shiga, ba inda baya kaiwa. Alallahi tawakkalna, kuma ga Allah muka dogara mu mutane, mu musulmi. Rabbana ftaha bainana wa baina qaumina bil haqq, ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu da gaskiya, wa anta khairul fatihin, kai ne ainihin mafi alkhairin masu hukunci. Sai ya ce mai
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah subhanahu wa ta'ala sai kissanto sai kuma su ga abin da suke ce masa. Wa qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai masu faɗa a ji a cikin mutanensa da suka kafirai sai suka ce la'in ittaba'tum shu'aiban, suna gaya wa musulmin kenan, suna gaya wa talakawa, la'in ittaba'tum shu'aiban, wallahi idan kuka bi shu'aibun nan kuka ce za ku yi addinin sa, innakum idan la khasirun, to wallahi kun yi hasara. Ya za a yi ku je a ce shikenan mun gadi abu na tauye mudun nan da shi muke samu muna dan tara dukiya, kuma yau a waye gari a ce mun daina, to wallahi in kuka yaka kun shiga hasara, ba za ku tara dukiya ba. Fa akhadhatuhum ar-rajafatu, suna haka lokacin da Allah ya kawo hukunci. Allah ce falamma jaa amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Lokacin da umarninmu ya zo muka tsiratar da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam da rahama daga wajenmu. Shine fa akhadhatuhum ar-rajafatu, sai tsawa ta kama su ko girgizan ƙasa ta kama su, fa asbahu fi darihim jathimin, sai suka waye gari suna gugurfane a cikin garuruwansu. To akwai malaman da suke ganin cewa Annabi Shu'aib waɗannan mutane daban, 'yan Madayana kuma ashabul aikati daban. Don a cikin suratul Shu'ara ya ce fa akhadhahum azabu yawmidh dhulla, sai azaba ta yini na ainihin inuwa ya kama su. Domin da suka ƙi su mutanen aika, sai aka sanya aka buɗe ƙofan allura na jahannama, sai aka aje shi bakin garin. Duk inda kake zafi ya dame ka. Suka dinga gudu suna neman ina mafaka, ina za su je su samu inda ɗan sanyi sanyi yake, babu. Sai Allah ya kawo a wajen gari, sai ya kawo wani girgije mai sanyi, babun baɗinu fihi rahama wa zahiru min qibali al'azab. Ashe girgijen wuta ne, wuta ne, amma ikon Allah gashi da sanyi. To kowa ya shigo sai ya ji daɗi. Kafin ka ankara duk al'umma sun taru, sai aka bari gaba ɗaya sun taru ƙarƙashin wannan girgijen, sai aka sako shi ya ƙone su gaba ɗaya, aka girgiza ƙasan kuma. To wasu malamai suka ce wancan incidents na ashabul aika gari ne daban, Madayana kuma su mala'ika aka saya musu tsawa. Amma akwai wanda suke haɗa guda biyu, suka ce gaba ɗaya gari ɗaya ne. Kenan yanzu bayan da mutanen suka taru, sannan kuma girgijin ya faɗo da wuta, mala'ika Jibril kuma ya musu tsawa. Ala kulli halin dai azaban gashi dai an ce an girgiza ƙasarsu, sannan kuma can an ce an saka musu da inuwa ta ainihin wuta. To shi da fa'akhadhatuhum ar-rajafatu fa asbahu fi darihim jathimin. A can ma ya ce fa asbahu fi darihim jathimin, A cikin Suratu Hud, suka waye gari suna gugurfane a cikin gidajensu, ga su zama a garin ba. Ala, ku saurara, bu'udan li Madina kama ba'ida Thamud. Nisanta daga rahamar Allah ta tabbata ga mutanen Madiyana kamar yadda nisanta daga rahamar Allah ta tabbata ga mutanen Samudawa, ga Samuda mutanen Annabi Salih. To shine nan yake cewa alladhina kadhabu Shu'aiban ka'an lam yaghnaw fiha.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Alladhina kadhabu Shu'aiban, waɗannan da suka ƙaryata Annabi Shu'aibu, ka allam yaghnaw fiha, kai ka ce ba su yi rayuwa a cikin wannan ƙasa, kamar ba su zauna ba, kamar ba su taɓa wadatuwa a ƙasan ba. Ina kuɗin naku, ina tauye mudun ya kai ku? Ka gama tauye mudun kuma Allah ya azabtar da kai ko ya kashe ka, ka bar tauye mudun a baya. To me amfaninsa? Ba ƙara ka yi adalci ka huta ba? Amma a ce ka je kana ta cutar al'umma, ka tara dukiya, kuma ka zo ka mutu, kuma wanda suka gada sun ci bati, kai kuma ka je ka ansa wa Allah min aina tasaba wa fima anfaqa, ina ka samo, ina ka kashe. Kaga wannan masifa guda biyu. Shi yasa Annabi Dawud alaihi salatu wasalam cikin addu'ar da yake yi ya ce, Allahumma inni a'udhu bika min malin yatamatta'u bihi ghairi wa yakunu baluhu alai. Ya Allah, ina neman tsarin ka, kada ka bani dukiyar da wani zai ji daɗi da ita kuma ni za a yi wa hisabinta. Ita ce dukiyar Najeriya. Akthariyar dukiyar Najeriya ya tamatta'u bihi ghairuhum wa yakunu baluhu alaiha. Ba tura ke jin daɗi da dukiyar ba, kun kwasa kun kai masu. Rabin dukiyar Najeriya yana ƙasashen Turawa. Haka Putin ya ce. Putin ya ce ai Africa cemetery ne. Ya kuke tsammanin cemetery ai developing nasa? Ya ce idan ɗan Najeriya ko ɗan Afirka ya samu kuɗi, in zai je hutu sai je Faransa, in zai je shopping, in zai je asibiti ya je Germany, in za a je makaranta a je Europe, a tura 'ya'ya Europe, in za a je ainihin yaudara a je Jerusalem aikin hajjinsu ko ya je Makka. Ya ce kawai abin da ke faruwa idan ya mutu a kawo gawarsa na ƙasa aje. Naka ta yaya za a raya cemetery? Kuma haka ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Duk manyan nan 'ya'yansu ba sa ƙasar nan. Allah ya ji kan General Abacha. Shi kaɗai aka samu duk 'ya'yansa kaf, tun daga Ibrahim da Muhammad da Al'amin da Mustapha da Zainab da Aisha da ainihin Fatima Gumsu, dukkansu gaba ɗaya a Najeriya suka yi karatu, daga Maiduguri sai Abuja University. Amma shi mai gaskiyar, ina gaskiyar take? Ku tambayo mana ina suka yi karatu in gaskiya ake so. Saboda haka duk 'ya'yansu na Turai suna karatu, ko kuma an bar muku naku a nan. Sannan an bari makarantun nan sun lalace. Wani ɗan majalisa daga Kogi da ya burge ni, sanata ne, ya ce shi yana so a sa doka, na san ba za su saka ba ai. Ya ce yana son a sa doka wadda za ta hana kai mutane ƙasan Turai karatu. Duk ɗan Najeriya tsaya na ya karatu. Ya ce dukkan munan ga munan 90% cikin munan dukkan anan muka yi karatu. Lokacin educational system yana da kyau. Ya ce kuma ya saka saboda 'ya'yan manya suna nan. Ya ce idan 'ya'yana suna nan, 'ya'yanku suna nan, dole mu gyara makarantun nan. Aka taso mai ca, wai don me zai faɗi wannan magana? Ya ce duk wanda zai kai 'ya'yansa makaranta a ƙasar Turai, a je a bincika me sana'arsa, ina ya samu kuɗin, a bincika a gani. Aiko aka mai ca, da yake dukkansu ba su da gaskiya, bai samu support ba. Wannan bill ɗin san ba za a yi passing nasa ba, saboda ya shafe su. A shahid shine abinda Vladimir Putin ya faɗa gaskiya ne, cewa 'ya'yanmu sai mu kai su Turai su yi karatu, rashin lafiyar manya a je Germany ko America, har shi baba ma ya je Ingila, ko ba haka ba? An ce ya kashe kwanaki sun kai 290 zuwansa asibiti kawai. Kaga kenan mun yi hasarar shekara ɗaya a wajen medical check-up. Kullum ana Ingila. Akwai sanda aka jefa, wai an je aka je aka aje jirgin Najeriya airport nasu, kuɗin billions da aka cire na biyan kuɗin parking jirgin, Har ma aka ce, to me yasa ba a dawo da jirgin Najeriya ba, tunda nan ba a biya? Amma haka aka bar shi don saboda akwai cuwa-cuwa, su wanda za su cire kuɗin a biya su ma akwai wanda za su samu. Mutum ya je zai wata ɗaya, biyu, uku, ku yi fakin jirgi, kun san kuma ana biyan kuɗi. Banda Najeriya za a yi wannan. So da gaskiyan Putin, lalle mukan cikin cemetery muke. Sannan ku 'yan makabarta. Eh, sannan mu 'yan makabarta. Ya ce na Afirka makabarta ne kawai, a mutu kawai a saka su a ciki. Amma zancen a raya ta babu, don abin da zai raya tan babu. Duk wanda ya samu kuɗi, 'ya'yansa na Turai karatu, in ya tashi kuma in tafiya ce ta hutu a je Faransa shopping ko a je Dubai, ko ba haka ba? Sannan in rashin lafiya ne a je Germany ko suke da standard hospitals, in kuma ainihin an tashi yaudara sai a je Makka ko Jerusalem. Haka ya faɗa. Ya ce amma da an mutu sai a kawo gawa Najeriya. Allah ta'ala ka tsare mu. So don haka 'yan uwa, wannan hali da muke ciki, wallahi mu muka ja. Manyanmu wallahi ba mu da bakiya irin shugabanni manya 'yan siyasa. Kuma wannan abun da suke saka mu na ƙiyayya na addini da ƙabilanci duk da gangan ake yi, kansu a haɗe yake. Yanzu ba an yi gwamnatin ba, bari ka gani dukkan su za a ba mukaman kuma. Kowa zai kawo a bashi nashi minista, wancan a bashi mukami kaza. Kuna nan kuna shirme, ka je ka kashe kanka a banza, da wanda ya sha kwata da wanda ya tafiya banza, duk kun yi a banza. Wallahi ban taɓa ɓata lokaci na akan 'yan siyasa, kallon su kawai nake yi. Ni abin da nake tsammani dai nakan roƙi Allah, ya Allah mai 'yan dama dama Allah ka ba mu. Dan sai ka dai ce mai ɗan baki baki, don duk baƙaƙe ne, wallahi duk baƙaƙe ne, sai dai da baƙi ƙirin ƙara baki baki, akwai baƙi ƙirin, akwai baƙi, akwai baki baki. To mai ɗan baki baƙin muke roƙo Allah ya ba mu. In aka samu to ya fi baƙi ƙirin ɗin, ya kuma baƙi wulik. So shi muke fata. Amma wai tsammanin ka ce wai duk ka samu mutumin kirki a cikinsu, shi kansa baban ba haka yi ta wahala ba, sau uku yana takara sai da ya shiga bakin sannan, wallahi sai da ya shiga. Duk kuɗin da aka mai kamfen kuɗin sata ne. Jiragen da aka dinga saya da motoci ba kuɗin ba suka fito da shi. To sai da ya shiga bakin sannan ya ci. Kuma yanzu ya zai shiga da baki ya gyara baki? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shi ya saka ya kasa gyaran, saboda duk wanda ya taɓo ba zai iya ba. Su minister of transport su wane ne, duk ba kuɗin suka bayar ba. Shi da kansa wata rana abun ban mamaki aka ruwaito yana cewa, yana ce ma abokinsa, kawai ka iba abin da za ka iba, Najeriya ba za ta gyaru ba. A minister, a minister. Saboda an riga an yi nisa. Can sama bala'i, tsakiya bala'i, ƙasa ma bala'i. In banda Najeriya, ya za a zo ana muku titi na garinku, ku zo kuna kwashe duwatsu? Railway gashi nan daga Lagos zuwa da ake yi, kafin a yi nisa an fara cire ƙarafan ana sayarwa. To ta ina? To ai da wannan society a ce society ya gyaru? Ta ina zai gyaru? Yanzu ko kun ga an daina masa ƙarafan da ake, in aka yi gada akwai ƙarafa da ake na riƙewa in za ka hau kan pavement na gada. To an yanzu sai a yi shi dogo na siminti saboda sacewa ake yi. Ƙarafa wannan na sewer line fa, wanda ake sawa kan titi inda ruwa ke shigewa, sai a zo a sace. Kana tafiya mota ta faɗa pap, ko kuma ga mutum na tafiya bai san shi ya faɗa ya karya ƙafa, wani ya sace ya sayar. Kuma kar ka ɗauka cewa wai 'yan sanda ba su sani ba. Duk abun nan da ake yi sun san masu saya, sun san masu sayarwa. Sun san masu saya, sun san masu sayarwa. Ka je nan ƙarƙashin gada ta Wuyan nan can daga cikin wajen Ashafa filling station ɗin nan, akwai wani hotel, 2020 hotel. Yana nan, suna nan 'yan gwangwanin suna wajen. Makanik ya zo zai yi gyaran mota fa. Wani daga cikin yara ya zo ya ɗauke wani abu na 40,000, ya je sai da shi 2000 naira. Da aka yi yaron duka ya je ya nuna, kawai yana shiga ya tarar da ga sunan kayayyaki ne, ga sunan na sata. Ya nuna masa, ya ce masa gashi ga wanda na saya ma. Kawai sai miƙa mai 2000 ɗin, ya ce ba ni kayana. Ya sani. 40,000 an sai 2,000.
Kuma a Najeriya kuma talaka yi wannan. Wai yana fitowa kawai sai yan da suka san sana suka tare shi. Kai, wannan kayana, ya ce kayana ne aka sato. Yace to ka biya wanda ya sato inji. Ka ji fa? Wacin ka san wanda ya sato kenan. Ka biya wanda ya saya kuɗinsa? Eh, na bashi. To wuce. To ina za a gyara a irin wannan? Allah muna roƙonka ka taimaka mana, ka ji tausayin mu, ba don halin mu ba. Da haka Annabi Shu'aibu alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya halaka mutanensa. Ya ce allazina kadhabu shu'aiban kanu humul khasirun, sun kasance su ne masu hasara. Fatawalla anhum.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Je ka je ka yawo, je ka yawo, je ka yawo ka dawo, je gani umma ta zo, je gani ko umma ta zo. Na'am. Yace fatawalla anhum. To bayan da aka halaka su sai Annabi Shu'aib an tseratar da shi, shi yanzu azaba da shi da masu iman bata kama su. Sai ya juyo ya dawo wajen wanda aka halaka, sai yake magana da su. Wa qala ce ya qaumi, ya ku mutane, ga ku duk kun mutu a banza. Na ya kira ku, laqad ablagtu risalati rabbi, na yi da saƙon Ubangiji na zuwa gare ku, wa nasahatu lakum, na yi muku nasiha dukkan nasiha, amma ba ku ji ba, ga abin da ya same ku. Fa kaifa asa, ta yaya zan yi bakin ciki ala qaumin kafirin akan abin da ya samu mutane kafirai? Kenan Annabi Shu'aib bai yi bakin ciki ba. Saboda me? Saboda an raba shi da kaya, an raba shi da abin da ya dame shi. Sai Allah ce wa ma arsalna fi qaryatin.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Yadda kaga an mun aika Annabi Shu'aibu da sauran annabawa, haka muke aika annabawa da dama a kowace alƙarya. Wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin, babu wata alƙarya da muka aika mata da wani annabi, illa akhadna ahlaha, face mun kama mutane wannan gari ko wannan alƙarya ko wannan ƙasa bil ba'sa'i wad darra, da ainihin tsanani na rayuwa, mu jefa masa wahalar rayuwa, shine alba'asa, mutane su kasance cikin tsananin wahala, wad darra, da kuma rashin lafiya, la'allahum yadarra'un, ko da sun kaskantar da kai su gyara halayensu. Farko abin da Allah ke fara shine ya jarrabe mu da tsananin rayuwa da wahala, kamar yadda muka kanmu yanzu gashi nan ana cikin tsanani, musamman a jihohin arewa, Northwest ɗin nan, muna cikin halin kakanikayi. Mutane sun kasa zama da azumin nan, ba sa iya zama a garuruwansu. Ana hira da wata cikin jekaran jiya da aka yi, da aka je aka yi farma garin, aka kakkashe wannan kashe, aka kuma kama na kama, mutane sun kai 50 da aka tafi da su. Ta ce ita daga ita sai zani, haka ta baro gari, ta tsira da ranta kawai shine yanzu damuwarta, ba abun da ta fito da shi. To za a yi da wannan al'umma, ta yaya ce za a zauna lafiya? To shine yake cewa illa akhadna ahla bil ba'sa'i wad darra la'allahum yadarra'u. To bayan haka thumma baddalna makana sayyi'atil hasana, sannan sai mu musanya matsayin da suka samu kansu na mummunan halin da suka samu kansu, alhasana, sai mu canza da mai kyau, sai mu buɗe mutane sun samu sauƙi, mu gani shin za su sake dawo ma Allah. An jarraba wancan bai yi ba, to bari mu jarraba mu gani. Hatta idza hatta afau, har sai sun samu lafiya, mutane sun fita kunci da damuwa. Wa qalu, sai ce qad masana masa aba ana darra wa sarra, haƙiƙa iyayenmu tsananin rayuwa da rashin lafiya ya shafe su.
Fa akhadnahum bagatatan, su ma sai mu kama su nan take, mu la yash'urun, ba tare da su sani ba. Bi ma'ana Allah zai sanya idan aka halaka waccan al'umma, sai Allah ya kawo sauƙi na rayuwa, a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, su ma waɗannan sai su sake canzawa, sai su ce ai mun samu labarin abin da ya samu iyayenmu, amma ba zai sa kuma su canza ɗin ba. So shikenan sai a sake aiko da azaba ta kama su ba su sani ba. Sai Allah ta'ala ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء، لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Walau anna ahlal qura, da dai a ce mutanen alƙarya, mutanen gari ko mutanen ƙasa, amanu, ina ma da za su yi imani, wattaqu, su tsare dokokin Allah, su ji tsoronsa. Idan suka yi haka, wallahi la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, da wallahi mun buɗe masu albarkokin sama da ƙasa, mu saukar da ruwa mai albarka, ƙasa ta yi shuka, a fitar da mai, a fitar da wane ne, a fitar da wane ne, duka saboda me? Imani da tsoron Allah. Walakin sai dai ba su yi haka ɗin ba, kazzabu, sun ƙaryata da ayoyi, suka ƙaryata manzanninmu, fa akhadnahum bima kanu yaksibun, sai su muka kama su da abin da suke aikatawa. Sai ya ce me?
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Afa amina ahlul qura, yanzu mutanen alƙarya, mutanen gari, mutanen ƙasa sun amince, sun yadda, sun sakankance an yi atiyahum ba'asna, watan azabar mu ta zo masu bayatan suna bacci, a bayatan da dare, wahum na'imuna, suna bacci, kamar da ta mutanen Annabi Lut. Shin sun yadda da irin wannan? Har sun yadda kenan, sun sakankance ba za su gyara ba sai irin wannan ta same su? Aw amina ahlul qura, ko mutanen alƙarya, mutanen gari ko ƙasa sun yadda, sun amince, sun sakankance an yi atiyahum ba'asuna, azabar mu ta zo musu duhan da hantsi, wahum yal'abuna, suna wasa, yadda ta samu mutanen Annabi watan Saleh aka yi musu tsawa da rana. Kenan yanzu Allah na iya aiko azaba ko da dare ko da rana. Don haka kar mu amince, kada mu ce mun sakankance, wata mu ƙi gyara halayenmu har wannan azabar ta same mu. Kamar Allah yana mana tambaya ce ta zargi: yanzu ko kun yadda ba za ku canza halin ku har sai irin wannan ta same ku, ko azaba da dare ko azaba da rana, kuna bacci ko kuma kuna cikin harkokinku? Aw aminu makarallah, ko kuwa mutane sun amince wa makircin Allah? Makircin Allah, ashe Allah nuna Allah makiri ne, amma shi a wajensa wannan suna ba suka ba ne, cancanta ne, kuma kirari ne, ɗaukaka ne, girmamawa ne kake Allah makiri ne. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin duk masu ƙulla makirci. Shi makircinsa ba negative ba ne, a'a, idan aka ƙulla sai ya warware, ko in aka ƙulla ya rusa shi, ko in aka ƙulla ya azautar da mai shi. Wannan shine makircinsa. Kana fitowa ta nan, ya fito ta nan. Wa umli lahum inna kaidi matin, makirci na mai tsanani in ji Allah. Kana nan kana kulle kulle, kai kana ganin kamar katsiyar, sai Allah ya fito ma ta inda baka yi tsammani ba. So ba wanda ya isa ya tsira daga makircin Allah. In Allah ya ce za a kama ka, kawai abin da ya kama ka miƙa waya kawai zuwa ga Allah. Amma wai ka ce akwai wata dabarar ka. Yanzu ku kalli yadda muke ta ƙullawa kanmu makirci. Mun kwashe dukiyar ƙasa mun kai ƙasar waje. Sai ka gama ka sauka, sai a sako ma rashin lafiyar da baka jin daɗin dukiyar, kuma a je a ta san ka shaye-shaye, ka zama ɗan ƙwaya. Kai ne wancan, kai ne wancan, kai ne wancan. Tun ana shan na gida har a koma na foreign drugs, har a koma a ce sun suma sai an je asibitin su, a koma a tare ma a wajen.
Yanzu manyan mu guda nawa ne suna Turai, aje suna can yadda ka san wani gumaka, sai dai a tura a wheelchair, kullum likita ya zo ya duba ko a kai asibiti a duba. Ana nan kuma da kuɗin da kai baka ji daɗin su ba, baka bare kuma wanda suke kamata su ji daɗin su ba, kuma za ka yi za a ma hisabi a kansu. Yanzu Allah bai kulla masu makirci ba. To afa aminu makarallah, shin mutane sun amince wa makircin Allah ne? Fala ya'maru makarallahi, babu mai makirci, ba mai amincewa makircin Allah, kullin Allah da zai kama ka da shi, illa alqaumul khasirun, sai mutane masu hasara. Ba wata dabara da za ka yi ka tsere wa Allah, ba inda za ka shiga Allah ba zai iya kama ka ba. Duk abin da za ka yi je ka yi. I'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku aikata duk abin da ga dama, Allah mai gani ne abin da ke aikatawa. Sai ya ce mai
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Awalam yahdi lil ladhina yarithuna al-arda, shin wai bai zama darasi, bai zama abun koyi, bai zama watan tunatarwa, bai zama shari'a ga waɗannan da suke gadon ƙasa min ba'adi ahliha, bayan an halaka mutanen da ke zaune a cikinta? Bai zama darasi gare su cewa an launa sha'u, da mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, su ma za mu iya kama su da zunubin su, wa nadaba ala qulubihim, kuma yurfi akan zukatan su, fahum la yasma'una, ba za su saurari gaskiya ba. Duk wanda ya je, ko sarki aka naɗa ka, ko wani minista, ko wani kwamishina, ko shugaban ƙasa, kai ka san wannan ɗin ba kai ne na farko ba. Kuma a irin yadda ake al'ada, duk wanda ya shiga ofis akwai hotuna wanda suka riga shi. Sai ka duba gani kowanne ya yi mulki, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Waɗansu na nan da ransu amma ba da su ake yi ba, waɗansu kuma sun riga sun mutu. To kai ma yanzu ko dai ka sauka ba da kai ake yi ba, kamar yadda baba zai sauka nan zuwa ɗan wata ɗaya ba da shi za a yi ba, ko kuma ya kasance ka bayan ka mutu, ko kuma ka mutu kuma kana ka mutu ɗin kuma an ɗora wani. To ta yaya za a yi mai irin wannan tunani zai shiga ya shishige a cikin dokokin Allah ya saba masa? Ya zai bari ma a yi zalunci? Allah ta'ala ka tsare mu. Sai ya ce mai
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Tilkal qura, waɗancan alƙaryoyi, garuruwa da ƙasashe da muka baka labarin su na Annabi Nuhu da Annabi Hudu da Annabi Saleh da mutanen Lot, garuruwan nan da muka halaka su, na ƙussa alaika min anba'iya, muna labarta maka labarukan su ne ya Rasulallah, domin ya zama darasi ga al'ummanka. Walaƙad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haƙiƙa manzanninsu sun zo musu da ayoyi bayyanannu. Mutanen Annabi Nuhu, Nuhu ya zo musu. Adawa an aika Annabi Hud, Thamuda an aika Saleh, mutanen Sadum aika Annabi Lut, mutanen abin nan Ninawa an aika Annabi Shu'aib, mutanen ainihin aika ko kuma mutanen Madin an aika Annabi Shu'aib. Walaƙad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, haƙiƙa manzannin sun zo musu da ayoyi bayyanannu, amma duk da haka fa ma kanu liyu'minu, ba su kasance sun yi imani ba, bima kadzabu min qabla, abin da suka karyata gabanin ainihin halaka su din. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, haka dai Allah ke rufewa ya toshe akan zukatan kafirai, ba za su iya samun yin imani ba. Wa ma wajadna li aktharihim min ahad.
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
Wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, ba mu samu cika alƙawari daga yawa yawansu ba, tunda ai Allah ya ɗauko alƙawari da mu. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamah inna kunna an hadha ghafilin. Wanda aya tana nan gaba a cikin wannan surar.
Cewa Allah ya riƙe alƙawari in muka zo duniya za mu bauta masa. To amma wannan alƙawarin dawa dawa ya cika? Yan kaɗan. Shine cewa ma wajadna li aktharin min ahadin, ba mu samu yawa da yawa yawan su ba sun zama su cika alƙawari, duk sun warware alƙawari sun zama kafirai. Wa in wajadna aktharahum la fasiqun, kai yawa yawan su mun same su mutane fasikai masu tsallake iyaka wanda suke fito ba fito da Allah. Sai ya ce me?
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
To yanzu an gama da kissar Annabi Shu'aib, sai kuma aka shiga kissar Annabi Musa sahibu Fir'aun. Yace thumma ba'athna min ba'dihim, sannan muka aika bayan waɗancan annabawa da muka tsiratar da su da al'ummin da muka halaka nasu, muka aika Musa, Annabi Musa ibn Imrana akhu Harun. Yace muka aika Musa bi ayatina, da ayoyinmu, ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa mala'ihi, shi da mashawartansa. Fa zalamu biha, sai suka yi zalunci da wannan ayoyin da muka aika mu, suka ki imani da ita. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, je ka duba gani yaya ƙarshen al'amari na maɓannata ya kasance. Kada uhliku, kada an halaka su. Me Annabi Musa ya ce da ya je masu?
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين.
Ina.
حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
To kaga Alƙur'ani saboda balaga da iya tsari na magana bai tattaro kisa kowane annabi aka saka ta gaba ɗaya a cikin sura ɗaya ba. Sai a ɗauko nan wannan yankin a faɗa wannan sura, wancan ma a faɗa wannan sura. Kaga da ake magana haifuwar Annabi Musa sai aka ambace shi cikin Suratul Qasas. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'ilu min al-mursalin. Kaga aka yi kisan haifuwarsa, aka haɗo da kuma girmansa a wajen da renonsa da aka yi a gidan Fir'auna. Haka ma Suratul Taha ita ma ta taɓo. To amma a nan maimakon a ɗauko ƙissar, tunda an riga an gaya mana a can da can, sai aka ɗauki daga inda Annabi Musa ya zo wajen Fir'auna. Kaga an yanke zancen da ke cikin Suratul Qasas, girmansa a gidan Fir'auna da renonsa da aka yi da kashe Kibɗi da yi da gudun hijira da ya je Madayana da auren ainihin waɗanda auren da ya samu a Madayana a 'ya'yan ko Annabi Shu'aibu ko wani mutum, kamar yadda ake cewa Annabi Shu'aibu ne. Kaga zuriyatan ba'dha min ba'd. Aka gama, ya gama kiwo, duk ba a ambata a nan ba. Bayan da ya gama kiwo ya zo yana tafiya zai dawo gida bayan shekara 10, tunda ya bar masa yana shekara 30, ya je ya yi aure na shekara 10, ya zauna da iyalansa. Yanzu suna dawowa shi da iyalan nasa zuwa Masar, cewa yanzu dai ya kamata Fir'auna ya manta da zancen da aka yi na kisan ƙibɗiyansa, kuma yanzu ya yi shauƙin ya je ya ga mahaifiyarsa da mahaifinsa da 'yan uwansa Haruna da Maryam. To sai Annabi Shu'aib ko wani mutum ɗin sai ya ce ka shirya ka je da iyalanka. Yana cikin tafiya sai suka zo suka tarar da hanya ta kasu kashe biyu, ɗaya ta yi Masar, ɗaya kuma ta yi Jordan. To amma bai san wacce ce ya fito ba ya shigo ta wajen ba, don sanda ya baro masa yana cikin tsoro. Fa kharaja minha khaifan yatarqab, ya fita daga cikin Masar bayan an ce innal mala'a yatamiruna bika liyaqtulu, la Fir'aun da mutanen suna can suna shawara su kashe ka. Fakhruj inni laka minan nasihin. Shi mutum ya ce ka bar garin nan, ina ma nasiha, ina jan kunnen ka bar garin nan. Ya ce fakharaja minha khaifan yatarqab, sai ya fita yana ainihin sanda, yana ɓoye-ɓoye, kuma yana cikin jin tsoro, ga sanyi. Ya kama hanya, shi bai taɓa barin Masar ba shekara 30. Ya kama hanya yana ta tafiya, ga sanyi, ga ƙishirwa, ga yunwa, ga tsoro, ya za ya gane hanyar da biyo? Kawai kafin safiya ta ya samu kansa a Madiyana.
Allah ta'ala ce walamma warada ma walamma tawajjaha tilqa'a Madyana qala asa rabbi an yahdini sawa'a sabil. Lokacin da ya ta sama Madayana, ya ce tabbas Ubangiji na zai shiryar da miƙaƙƙiyar hanya da ta dace in je. Yana gari na wayewa, tunda da dare ya tafiya, yana gari na wayewa sai gashi bakin garin Madayana, ya zo ya tara ana shayar da ruwa. الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قال لا قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير. Sai tare da 'yan mata ga su suna sun koma gefe suna ainihin jira a gama share su su yi nasu. Abin da ya faru ya faru, har ya je wajen shi babansu aka ba shi aure akan kiwo shekara 10. Daga nan kuma bayan shekara 10 ya dawo. To da suka dawo, wannan titin da ya rabu, ya rasa wanne ne ya shigo daga Masar. A lokacin da ya zo a tsorace, sai ce ma iyalansa, umkuthu, mu jira a nan, idan safiya ta yi sai mu tambayi matafiya e wace ce za a je Masar, wannan ko wannan. Kafin su sauke kaya kawai sai ya hangi haske ya yi tsiriri ya tashi sama a dutsen Ɗore Sina. Anasa min janibi tsori nara, sai ya hango wuta ta kama, haske ya tashi sama ta ɓangaren ta gefen dutsen Ɗora Sina. Faƙala li ahlin kuthu, ya ce iyalansa ku jira a nan, inni anastu nara, haƙiƙani na hango wuta, la'alli atikum min habi khabarin, ko dai in je in zo muku da labarin hanya, ina tarar da mutumin da ya kunna wutar in tambaye shi ina ne hanyar da za ta je Masar, wannan ko wannan. In ban samu ba, au jadwatan minan nari, ko in samu wani makamashi na wuta, la'allakum tasalun, don mu zo mu ɗimama jikinmu kafin safiya ta yi, mu samu wanda zai nuna mana hanya. Falamma ataha nudiya ya Musa. Yana zuwa sai aka ce masa ya Musa, a suratu Taha kenan. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sai ji an kiraye shi ya Musa, ya duba bai ga kowa ba, zai ruga a guje. Allah ya ce ya Musa la takhaf inni la yakhafu ladayya al-mursal. Ya kai Musa, aqbil wa la takhaf, ka juyo kar ka ji tsoro. Inni la yakhafu ladayya al-mursal, manzani ba sa jin tsoro a wajena. Fakhla ana alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa, cire takalminka domin kana wuri ne mai tsarki inji Allah. Inni ana rabbuk, ni ne Ubangijinka nake magana ya kai Musa. Fakhla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas wa ana ikhtartuka, kuma ni na zaɓe ka a matsayin manzo annabi zuwa ga Fir'auna. Fastami' ma yuha, ka saurari abin zai wahayinsa zuwa gare ka. Innani ana Allahu la ilaha illa ana, ka sani cewa ni ne Allah wanda ba wanda ya cancanta abota mai da gaske sai ni. Fa aqimis salata li dhikri, saboda ka je ka tsaye da sallah domin tunawa da ni, domin tunawa da ni, ka dinga ainihin tsaye da sallah. To yanzu sai Allah ta'ala yake so ya bashi aya wanda shine farkon maganar da za a kawo mana a yanzu. Sai Allah ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannun daman kan nan ya kai Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Yace ya Ubangiji, sanda ta ce wadda nake kakkabo ganyen watan itace domin dabbobin da nake kiwo a Madiyana, sannan in na gaji da ita nake ainihin dogarawa in dan huta. Kaga Musa ba Fulatani ne, kaga ashe Fulani na da asali, duk annabawa Fulani ne, don dukkan sun yi kiwo. Sannun ku jikokin annabawa yau fa, kaga dariya har bakin kunne. Mu ma jikokin annabawa, don mu ma mun yi kiwon ai. Duk wanda ya kiwo shi ma ya zama jikan annabawa kenan. To shine yake cewa wannan sandar walle fiha ma'arib ukhra, ina da amfani da yawa da nake da ita. To sai Allah ta'ala ce alqiha ya Musa, ka jefar da wannan sandar ya kai Musa. Fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, yana jefar da sai ta ga ta zama macijiya tana tafiya. Qala khudha wa la takhaf, ya ce kama ta kar ka ji tsoro, sanu'iduha sirata al'ula, za mu yadda ita kamar da take a da. Yana kama sai ta koma me? Sai ta koma sanda. Yace to aya ta farko kenan. Yace wa wadda yadaka ila janahika takhruj bayda min ghairi su'in ayatan ukhra, ka sa hannunka a hamata za ta fito da haske, babu wani abu a ciki sai haske kamar rana. Yace ayatan ukhra, wannan ita ce aya ta biyu. Ka je idhhab ila fir'auna innahu tagha, ka je zuwa ga Fir'auna domin ya tsallake iyaka, ya wuce wuri, har ya kira kansa Allah, yana takara da ni. In banda Fir'auna zai takara da Allah?
Wa zai takara da Allah? Amma ya hau kujerar Allah ya ce ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi. Bai san akwai wani Ubangiji in ba shi ba, kuma in ma akwai shine babba. Kaga in ma akwai Allah to kuma shine babba. Yace to ka tafi da ya tsallake iyaka. Annabi Musa ya kawo uzuri, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ishdud bihi azri wa ashriku fi amri. Yace ya Ubangiji, ishrah li sadri, ya Allah ka buɗa man kirjina in kasance mai haƙuri da juriya. Domin Annabi Musa yana da zuciya, yana da zuciya, saɓanin ɗan uwansa Haruna, shi kuma is a gentleman, amma Annabi Musa yana da zuciya. Shine yake roƙon Allah, rabbi shrah li sadri, ya Allah ka buɗa man ƙirjina ya kasance in samu haƙuri na yadda zan yi da saƙon nan, in jure da maganganun da za a gaya min, dan in ba haka ba zan kai bugu, ko ba haka ba? Wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙa min al'amari na, wahal uqdatan min lisani, kuma ka warware kullin da ke kan harshe na. Lokacin da yake jariri aka kai shi ya ɗauki wuta, garwa shi yasa a wuta, harshen ya naɗe saboda a yi testing ko shi ne wanda zai halaka Fir'auna ko ba shi ba ne. To yanzu ya roƙi wannan, wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sannan sai ce waj'al li waziran min ahli, ka sanya man mataimaki daga cikin iyalaina, ƴan uwana. Kuma sai ya ambaci Harun, ya ce Harun akhi, ka sanya Harun ɗan uwana ya kasance shine mataimaki na a cikin wannan al'amari. To yanzu ka kalla, shine Nana Aisha aka tambaye ta a duk duniya wa yafi kowa son ɗan uwansa, ce Annabi Musa. Dan shine aka ba annabta da manzanci, kuma ya roƙa wa ɗan uwansa, shi ma aka ba shi annabta da manzanci. Ka zo baba ya baka minista, kuma ka ce akwai ƙanin kuma shi ma a ba shi minista. Ai kaga an yi mai ya nuna irin ƙaunarsa da kake ji. Shi yasa ta ce ba wanda yake ƙaunar ɗan uwansa kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Don soyayya ta kai a ce an naɗa ka annabi manzo, kuma ka ce wa Allah ga ɗan uwana shi ma a sa shi annabi manzo, kuma aka ce an bashi, an bashi. Wadhkur fi kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turi al-amna wa qarrabnahu wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Harun nabiyya. Muka bashi kyautar ɗan uwansa kuma ya zama annabi manzo. Dan haka Allah ta'ala ce ka tafi, na baka. Ushdud bihi azri, kuma ya Allah ka ƙarfafa watan ka ƙarfafa dantsena da shi, ya kasance shi ma ya samu ya taimaka min yadda ya kamata. Wa ashriku fi amri, kuma ka sanya shi mai tarayya da ni a cikin wannan al'amari na ida manzanci. Kai nusabbiha kathiran wa nadhkur kathira. Sai Allah ya ce qad uti sa'alaka ya Musa, an baka abun da ka roƙa. Wa laqad mananna alayka marratan ukhra id awhayna ila ummika ma yuha. Kaga duk wannan an yi shi a dodin tsora Sina. Yanzu Annabi Musa ya dawo. To abun da malamai ke cewa shine, shin yayi da iyalansa? Wasu sun ce ya koma ya gawa iyalansu koma Madiyana, don yana da sako, bai zai je yanzu tunda an bashi sako zuwa ga Fir'auna, kuma yawa Fir'auna laifi, sannan kuma gashi ya zo da kuma wani abu da ta'addanci ne ga Fir'auna. Ka zo ka ce shi ba Allah ba ne, bayan kuma kana da laifi can ada. Kaga akwai aiki. Aka ce sai ya ce wa iyalan su koma. Wasu kuma suka ce bai ma koma kan ta iyalai ba, kawai daga nan da Allah ya aike shi bai tsaya, kawai sai koma ya kama hanya. Su san safiya ta yi suka san yadda za su yi, tunda in ba a gan shi ba dole a koma Madiyana. Amma su Banu Isra'il sun ce daga baya ya ɗauko iyalan ta zo da su Masar, amma kuma dole ya mai da ita Madina saboda fitinar ke faruwa a wajen Fir'auna. To ala kulli halin yanzu ya iso Masar. Yana shigowa garin Masar, ashe tun ni labari, ka san security na Fir'auna an ce yana da 1 million security a gidansa kawai. Don haka yanzu har labari ya kai wa Fir'auna cewa Musa fa ya dawo bayan shekara 10. Ka san Fir'auna matsoraci ne, wallahi mugun matsoraci, mugun matsoraci. Don haka sai ya ce maza maza a ɗauki matakan tsaro don ba a san me ya zo da shi ba. Yasa aka ɗauki matakan tsaro, aka watsa jami'an tsaro ko'ina, aka sa sojoji a kan hanyar zuwa palace nasa. Annabi Musa dare ya wuce gida ya gaida mama da baba, ga su Harun ga Maryam. Harun ya ce ina ka je? Ya ce ai ba ina ka je ba, kai ma annabin Allah ne, an ba mu sako tare da kai, don haka ka tashi mu tafi mu ida wannan sako zuwa ga Fir'aun. Sai suka tashi suka tafi. Ko da suke zuwa an sa jami'an tsaro, haka Annabi Musa suka wuce har fadan Fir'auna. To shine Allah ne yake gaya mana cewa Thumma ba'athna min ba'dihim, sannan muka aika bayan halaka waɗancan al'ummomi Musa da Annabi Musa bi ayatina, da ayoyinmu, ila fir'auna, zuwa ga fir'auna, wa mala'i, da mashawartansa, ministocinsa. Fa zalamu bi, sai suka yi zalunci da wannan ayoyin. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Da Musa ya je, wa qala Musa ya fir'aunu, sai Musa ya ce ya kai fir'auna, inni rasulun, ni fa manzo ne, min rabbil alamin, daga wajen ubangijin halittu. Ina fata an fahimta. Yanzu kaga ya ida sako kenan, an aiko shi. Kuma ya ce bari in gaya ma haƙiƙun, haƙiƙanin gaskiya, haƙiƙun ala Allah aqula ala Allah illa alhaq. Tabbas ba yadda za in ƙirƙiri magana in jingina ta zuwa ga Allah in ba gaskiya ba ce. Tabbas duk magana da kai na faɗa na ce Allah ya ce, Allah ne ya ce, ba yadda za in ƙirƙiri ƙarya in jingina masa. Qad ji'tukum bi ayati bi bayyinatin min rabbikum. Haƙiƙa na zo muku da ayo bayyananu daga wajen Ubangijinku. Fa arsil ma iya bani Isra'il, ka saki banu Isra'il da ka bautar da su a Masar, da kai da mutanenka, in tafi da su, in ji Allah. To wannan shine saƙon. To yanzu kaga a nan an dunkulo mana shi ma labari, amma kuma a can cikin suratul Shu'ara da kuma suratul Ɗaha an gaya mana waɗansu maganan, don shi Ƙur'ani yana da balaga. Don in an ce magana iri ɗaya ce ba za ta yi daɗi ba, za ta yi sha'awar aka, amma ka je can ka je language daban, ka je nan ka je an sa wani harshen daban, ka je ka je waɗansu kalmomi daban, shi ma yana burge mutane, zai sa ka so Ƙur'ani. Shi yasa ba a gajiya da karatun Ƙur'ani. In ma ka karanta wannan kisar da waɗannan harsuna da wannan kalmomin Larabci, can sai ka ji kuma an canza waɗansu kalmomin, sai ya kasance ka ɗan samu canji, ka ɗan samu nishaɗi. Shi yasa a nan ba daidai yake da an aka watan kalmomin da aka amfani da su a cikin sauran surori ba. Ƙala, sai Fir'auna ya ce, in kunta ji'ita bi ayatin.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Ka je ka gaishe da Umma. Umma ta zo. Je ka gaishe da Umma.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Ka je ka Na'am.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Ƙala, sai Fir'auna ya ce, in kunta ji'ita bi ayatin, to in kuwa da gaske ne ka zo da wata aya da ke nuna Allah ya aiko ka, fa'ati biha, ka kawo mana ita, in kunta minas sadiqin, in ka gaza cikin masu gaskiya ce Allah ne ya aiko ka. Fa alqa asahu, sai kuwa ya jefar da sandar tasa. Fa idha hiya thu'banun mubin, sai ga ta zama macijiya babba tana tafiya, sai ta zo gaban Fir'auna ta yi haka. Sai Fir'auna ce, alam nurabbika fina walidan wa labitha fina min umrika sinin, kai wa renonka da ne shekara 30 ka kama sandarka, ba mu ka rene ka ba shekara 30, kana tun kana jinjiri, walidan wa labitha fina, kuma ka zauna a cikin mu mun ɗauki nauyinka, adada sinin, shekaru masu yawa, shekara 30 ina kula da kai. To don wannan shekara 30 ka zo ka wai kada ce don Allah a gane shi ba Allah ba ne. Fir'auna ya fi kowa sanin Allah ba, ya fi kawai ta'addanci ne, ta'addanci ne kawai, amma ba wanda ya san Allah kamar Fir'auna a duk cikin Banu Isra'il. Shi da aka ce ma zai je da dare ya je ta roƙon Allah a dai biya mai buƙatarsa, kuma ya zo ya ce shi ya yi. In Allah na nufin ka da sharri sai ma talala. Annabi Musa ya kama sandarsa, ya kama macijiya ta koma sanda. To bayan ya kama sa, wana za a yadahu, kuma sai ya sa hannunsa a cikin hamatansa, ƙarƙashin hannunsa, yana fito da ita, fa'iza hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga ta zama mai tsananin haske, kowa ina tana haske. Shi in an sa maka ido ita kasan an sa torchlight mai batur shida, hannun ya zama wani irin haske wanda sai dai dole ka kauce, in ba haka zai kashe ma ido. Kamar rana, ka ce ka kalli rana ba zai yi ba. Fa'iza hiya bayda'u lin-nazirin. To me Fir'aun zai faɗa? Qala lil mala'u min qaumi wa qala al mala'u min qaumi fir'aun, sai mutanen da mashawartan Fir'aun sai suka ce, inna hadha la sahirun alim. Ai wannan kam ashe Musa, to ka ce duk tafiyar nan da kai shekara 10, ashe ka je koyon sihiri ne.
Kuma abun da Allah ya sa Allah abun da ya sa Allah ya bashi wannan ayoyin, saboda a wannan lokacin na Fir'auna ba abun da ake takama da shi kamar sihiri. Sihiri shine order of the day. Don haka ana buƙatar wanda yake zai zo ya karya shi ta hanyar kawo abun mamakin da ya fi nasu. Shi ya saka a can sai ya ce fama rabbul alamin. Farkon tambayan da Fir'aun zai masa, qala fir'aun fama rabbul waye, wa ma rabbul, waye kuma ubangijin halittu? Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwali. Yace ubangijin kuma ubangijin ubanninku na farko. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Yace ubangijin sammai da ƙasa, in dai kuna da yaƙini ya kamata ku gane. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun. Sai Fir'auna ya ce wai wannan manzo da aka aiko muku, watan ban da shi kenan. Eh, wannan manzon da aka aiko muku la majnun, yana da taɓin hankali. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwal. Yace ubangijin ku ubangijin iyayenku, in dai kuna da me, in dai kuna da hankali. Qala, sai Fir'auna ya ce la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin. Wallahi idan ka riki wani abun bauta ba ni ba, ka ce kana da wani Allah banda ni, wallahi zan sanya ka a cikin kurkuku na, zan sanya ka cikin yan prison nawa. Kuma shi Annabi Musa ya san prison ɗin Fir'auna prison ne wanda yake ba a fita. So aka ce prison ɗin Fir'auna rijiya ce ƙatuwa aka tona. So idan an zo sai a sa kanka kawai, in ka je kan ya fashe, in ka mutu da wuri to fa ni'ima, in ma baka mutu ba da warin gawa da yunwa da kishirwa ya kashe ka. To sai yake tsoratar da shi la'aja alanaka minal masjunin, zan sanya ka cikin yan kurkuku na. Sai Annabi Musa ya ce alau awla waje ita ga shay'in mubin, ko na zo maka da wani abu bayyanan da ke nuna Allah ya aiko ni. Qala fa'ati bihi in kunta minas sadiqin, to zo da shi in kana da gaskiya. Fa alqahu fa idha hiya thubanun mubin, sai gashi ya zama cijiya yana tafiya. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Qala al mala'u min qaumi fir'aun inna hadha la sahir. Sai ce wannan lalle kam madan sihiri ne. Ashe ka ce duk tafiyan nan da kai shekara 10 ka je ainihin koyon sihiri ne. To tunda kuwa sihiri ne, ij'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya muna lokaci mu da kai Musa za mu tattaro 'yan sihiri. Falana atiyannaka bi sihirin mithli. A cikin suratul Taha ya ce za mu kawo maka sihiri inna ka ba dai ta sihiri kake takama ba, ka sefar da sanda ta zama cijiya hannu ya haske, kana takama sihiri. Falana atiyannaka bi sihirin mithli, mu ma za mu kawo maka sihiri irin naka. Abun da muke so, faj'al bainana wa bainaka maw'idan, samuna wurin taruwa, lokacin taruwa da wurin da za mu taru mu da kai, domin mu yi mai makanan suwa wurin da ya dace, saboda mu zo a yi sihirin mu ƙure ka. Qala mau'idukum yawmuz zina, ya ce to lokacin taruwarku mu sa ranan ado mana, domin dama shi annabi sun dan Masar ne, a nan ya rayu, ya san Masar ai, ya san akwai wata rana da ake kira every year, ana kiranta yawmuz zina. Akan taro a ci ado, a zo a gaishe da Fir'auna kuma a yi wasanni a watsi, yadda kasan dai idin su kenan. Sai ce to maimakon a ce an sa wata rana, a sa wannan rana da aka saba taruwa, kaga duk na ƙauyuka za su shigo, kowa zai zo. Qala maw'idukum yawmuz zina wa an yuhshara nasu duha, kuma a tara mutane a lokacin hantsi a zo a yi wannan competition na ainihin sihiri. To shikenan, fa arsala fir'auna fil madain hashirin, sai nan take Fir'auna ya aika a ci a tattaro masa. An ce yana da local government guda 1000 a da, don Masar ɗin da ɗin ta fi ta yanzu girma, don Masar ɗin da ta haɗu da su Palestine, ta haɗu da Syria, ta haɗu da duk ƙarƙashin mulkin Fir'auna. Local government, 1000 local governments. Ya ce to aje a tattaro dukkan 'yan sihiri, sai a je garuruwa a tattaro, sai a zo local government a sake tacewa, a ɗauki wanda suka fi iyawa, sannan a sake zuwa state level a sake tacewa, sannan a zo da su federal level a sake tacewa, sai da aka gama tacewa kaf wanda za su yi competition Annabi Musa. Sannan sai aka cire waɗansu na musamman, stand by, 'yan ambush kenan, ko da ta ɓaci waɗannan su fitinannu ne wanda ana ganin su ne ƙarshe, in ma ya rinjaye waɗannan to waɗancan za su fito su rinjaye shi. Aka taru kuwa, yau zina ta zo, wa an yi shirar nasu duha. Fa jama'a fir'aunu kaidahu thumma ata. Qala lahu Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayustatkum bi azab. Kar ku kirkira wa Allah ƙarya ya shafe ku da azaba. Shikenan aka zo aka taru, an taru an cika ƙauyuka, musamman tun da yanzu an ce akwai ma wani abu special da za a yi, sai taron ya fi na kowane shekara. An cika Ga Annabi Musa da Harun sun koma gefe, ga 'yan sihiri gefe ɗaya, ana jiran Fir'aun. Ga kujerar mulki an kafa. Can sai ga shi ya fito ana rabbus samawati wal ard. Yace ha ana ga munan. Rabbul awwalina wal akhirin. Rabbul mashriqain wa rabbul maghribain. Rabbu bani Isra'il. Ana ta mai kirari yana jiji, ya zo ya zauna. Ana jira ya ba da izini. Sannan sai ya ba da izini ya ce a fara. To shine sai Annabi Musa ya ce imma an tulqi wa imma qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Ko ka jefa ko muka sai mu fara jefa. Qala alqu. Yace ku fara jefa. To shine ci gaban ayar. Yace qala al mala'u min qaumi fi inna hadha la sahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum. Kaga yana son ya yaudara, yana son ya siyasa, yana son ya fitar da ku daga ƙasar ku. Saboda me? Ai in kun tuna Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam shine sanadiyar zuwan bani Isra'ila Masar. Tunda ba Kibdawa ba ne, ba 'yan Masar ba ne asali. Amma da aka kawo shi aka sai da shi a matsayin bawa, ya zo ya zauna kurkuku. Abin da ya faru Zaliha ya faru, suka zo har aka zaɓe shi prime minister. Daga nan sai ya zama shine shugaba gaba ɗaya. Sai ya kwaso 'yan uwansa aka zo Masar, sai ya kasance tun ga wancan lokacin su banu Isra'il suke mulkin Masar. Har zuwa lokacin da Fir'auna ya zo, shi kuma yana ƙauye ɗan ta'adda. Shi kuma ya zo ya juyin mulki. A lokacin da sarkin Masar ɗin na wannan lokacin yasa a tara cikin banu Isra'il kenan, yasa a tara masa haraji don aikin ƙasa. To sai aka aika local government gaba ɗaya inda sarakuna suke, kowa ya tattaro haraji. Kuma duk wanda ya fi kawo haraji mafi tsoka akwai kyauta da matsayi na musamman da sarki zai bashi, shugaban ƙasa zai bashi. Kowa na ta dabaru yadda zai tara haraji. To shi dama Fir'aun a cikin ƙauyen su ma ɗan ta'adda ne, irin 'yan cacan nan ta kai ma aka ce ya zama kasagi, shugaban 'yan caca. Tun yana cacar in ya cinye kai ya ci banza, in ka cinye shi ya murɗe kai ƙwace kuɗinsa. To sai aka ce to yanzu a hutar da shi, ya daina cacar kawai ya zauna gefe, duk wanda ya ce ba shi 50%. Saboda tun nan ana mulki. To da ya ji labarin cewa za a tattara haraji, sai ce to bari mu yi aikin namu na 'yan tasha. Sai ya je da shi da 'yan dabarsa suka tare makabarta. Duk wanda ɗan uwansa ya mutu zai rufe sai ya biya haraji. Aka tara kuɗi, Fir'auna ya tara kuɗi sai ya kai wa sarki ya ce ga namu gudunmuwa na 'yan ta'adda. Ce a Fir'auna kuma ina aka samu wani ce to ranka dai ba kuka bar ƙasa Allah, ƙasa ta ku ce sai mutane su ta zuba gawa ba biya. Ƙasa ta ku ce fa, amma ai ta yanda aka dama, ai tarewa ne makabarta, kowa zai rufe ɗan uwansa ya biya kuɗi. Ce ka masha Allah, ka amma ko gaskiya ka kyauta min, gashi yanzu zan samu kuɗi da yawa. Sai gashi sarkin garin su Fir'auna, ƙauyen su Fir'auna ya fi kowa kawo kuɗi. Sai shugaban ƙasa ke tambaya ina ya samu wannan kuɗi, ya aka yi fi kowa samu? Ya ce ai ranka ɗe wani ne kaji kaji. Ya ce a wannan ai bai kamata a bashi ƙauye ba, tunda masanin tattalin arziki ne, a kawo shi birni. Sai aka ɗauko shi aka kawo shi headquarter. Fir'auna na shiga irin yadda ya ga ƙirar jikinsa da yadda yake, sai ce ai wannan ma ba banda ma tattalin arziki, ya kamata ya muna functioning as security agent, don da gani zai providing security. Sai aka sa shi a cikin security. Ashe sarki ya kawo ƙayyan kasa, zakara wani tone tone ya tono ƙayyan kasa. Shikenan Fir'auna shine mai ba da shawara, shine security advisor. Tun ana yi dama shi abin da yake so ya kai ga abin. Sai ya ce daga yanzu sarki ya kamata a sa doka, daga ƙarfe 9 na dare kowa ya shiga, ba ma son ganin kowa akan titi. Ya ce to ai sai a yi mana. Ya ce in ba haka ba mutane sai su raina ku. Aka yi sanarwa cewa daga yanzu an sa doka, daga lokaci kaza dare ya yi kowa ya shiga gidansa, in kuma aka kama ka kai ka sani. Fir'auna ya samu dama da an kama ka ya zane ka ya wahal da kai. Sai aka waye gari an fi tsoron Fir'auna da sarkin. Yanzu tsoron mutanen Masa ya kuma tsoron Fir'auna. Sai wata ran kuma ya zo ya kawo shawara cewa sarki, duk mutane sun zama duk da wannan dukan da sauransu sun ki tsare doka. Ni ina ganin abin da ya kamata daga yau duk wanda ya fito a yanka shi, shine zai ba da darasi. Ya ce to shikenan, daga ranar duk wanda aka kama yanka shi ake yi. Haka kawai ka fito a yanka ka, don me ka saba dokan sarki? To Allah da ya tashi hikimarsa, Sai shi wannan sarki na Banu Isra'il sai ya mafarki cewa ga wuta ta kama Masar. Sarki wanda sai ta yaya a ce ku yanka muna shi. Aka rufe bakin mutane, aka ɗauki security, aka daza har zuwa palace. Yana shiga aka tara matan sarki, ce na zama sarki, palace ta zama tawa, kuma ku zama mata na, duk na gaje komai. Ɗaya za ta ce a'a, me ya faru? Ce ku yanka muna ita. Dole kowa ya tsit, ya sha jinin jikinsa. To tun daga lokaci ya mulki ya kafa, daga wannan juyin mulkin ya kafa daula ta zalunci. Shi yasa ake ji ake tsananin tsoronsa. A shahid shine da ya ce an yi khurijakum min ardikum. Dalilin yasa ya kawo wannan magana, ai kaga asali su Banu Isra baki ne. To yanzu yana son ya siyasantar da abun. Yanzu Musa kun san Banu Isra'ila ne, yana so ne ya muku wayo, ya ƙwace garinku yadda kakanninsa suka yi. Shine an yi khurijakum min ardikum bi sihiri. Yana son ya kore ku, fitar da ku daga cikin ƙasar ku da sihirin nan nasa. Fa ma za ta amurun? Me kuka ya dace a yi? Qalu arje.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم.
Na'am.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين.
To yanzu fa ma za ta amurun, Fir'aun ya ce me ya shawaran ku, me kuke umarni, me kuka ya dace a yana tambayar mashawartansa, ministoci, me kuka ya kamata mu yi da Musa ɗin nan? Qalu suka ce arje, kai masa jinkiri, wa akhahu, shi da dan uwansa, wa arsil fil madaini hashirin, ka aika a garuruwa gaba ɗaya a zo maka da runduna, ya tuka bi kulli sahirin alim, a zo maka dukkan wani mai ilimin sihiri. A suratul Shu'ara ya ce fi kulli saharin alim, saharin sahirin. Na an ce sahirin kowane mai sihiri kenan. Kaga yanzu kaga balaga ta Alkur'ani, duk inda aka san mai sihiri a binciko shi a tsakulo shi, shine sahirin. Amma in za a kawo wajenka a tace a samu saharin wanda ya fi iyawa. Wannan balaga ta Alkur'ani kenan. Can da aka ce sahari ana nufin experience, wanda suke professionals. Wannan kuma sahirin kowa ma ya shiga, amma za a tace sannan a zo da saharin wanda ya fi gwanancewa a cikin sihiri, alimin ga ilimin sihiri. To an tattaro sun zo waje as-saharatu Fir'aun, sai ainihin 'yan sihirin Fir'auna suka zo, an tattaro su daga local government an tace, an zo state an tace, an zo federal level an tace. Da suna zuwa gaban Fir'auna, ƙalo su ce inna lana la'ajaran, shin ko akwai wata lada da za a ba mu in kunna nahnul ghalibin, in dai mun kasance mu ne muka rinjaye, mu muka rinjaye Musa, akwai wani matsayi da muke da shi? Ya kamata mu san in akwai abin da za a ba mu. Qala na'am. Sai Fir'auna ce ƙwarai kuwa, ha ba za a baku haka nan ku kuwa, kun muna aiki ba za mu bakku ba. Wa innakum idan laminal muqarrabin, wa innakum laminal muqarrabin, ai haƙiƙa kuna cikin makusanta, zan ba ku ministoci da daraktoci, ku zama manya manya. To kaga mutum ya ji zai samu mukami, ai dole ya mai, dole ya dage yayi abin da ya kamata yayi, ko ba haka ba? Qalu ya Musa.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
To yanzu kaga zancen ina aka yi yana cikin Suratu Taha kamar yadda makaranto shi. Yanzu kuma sai aka ɗauko mana me aka yi. Da aka zo bayan Fir'auna ya ba da izini, ƙalo suka ce ya Musa, in ji masu sihiri, malaman sihiri suka ce ya kai Musa, imma an tulƙe, in ji bokayen nan, ko dai kai ka fara jefa abin da duk za ka jefa, wa imma an nakuna nahnu mulqin, ko mu kasance mu ne za mu fara jefawa. Ƙala alqu, sai ce ko dai ku fara jefawa.
Ku kalli hikima ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ko magana ake yi ta jayayya, ka bari abokin husuman ka ya gama zazzagarsa gaba ɗaya gama, sannan ka rusa shi. In ka fara za a ƙure ka. Don in ka fara ma akwai abubuwan da ba za ka iya faɗa ba. Bari yana cikin magana zai fito da wata idea da za ka samu ka rusa shi da ita. To shi saka Annabi Musa ce ku fara, ku kare, ku kule ƙarya ku gaba ɗaya. Duk abin da za ku yi, ku yi. Falamma alqaw, Allah ya ce lokacin da suka jefa sandunan su ɗin nan, saharu a'yunan nas, sai suka sihirci idanuwan mutane, domin sihiri ne. Shi sihiri shi zai sa ka ga abu, abin da ake sihiri shine satar. An lulluɓe ma abu saɓanin yanda yake. Ko sanda muke yara a ƙauyuka, kuma har yanzu ana yi, za ga cewa an zo akwai wani muke kira wai menene, mai kayan kekuna, zai zo da mota fa a aje ta a filin kasuwa, shi zai tsaya haka sai ya ce motan ki tafi, tsaya nan, yi kwana, yi ribas, kuma ba kowa a ciki, sai mai ta taɓi. Wallahi akwai Allah, ko aljani ko mutum ba ma ganinsa, kawai an sirce idanuwan mu ne ba za mu gani ba. Ko kuma ka ga mutum a ce a zo wai lokacin da ake wasanni irin na wanzamai, sai a kawo turmi kawai ana tsaga shi jini na fita. Wallahi sihiri ne, kila ma ruwa ne aka zuba. A ba shi ba ne film trick? Ba gani a film trick a harbi mutum har jini ya fito, kuma ƙarya, an kashe shi jiya da shekaran jiya, kuma ga yanan na da rai ya sake rayuwa, sai ka ce shine mala'ika, sai ka ce mai rayuwa dubu. Yanzu irin su Amita, kisa nawa aka mai? Sau miliyan nawa aka kashe shi? To shine sihiri. A sa abu saɓani yadda kake ganin sa, shine sihiri. Shine watan wastarhabuhum, suka tsorata mutane, suka zo da sihiri wanda yake babba. Saharu a ayunan nan, sun sihirce idanuwan mutane da suka jefar. Falamma alqaw, lokacin da suka jefo, saharu a ayunan nas, suka sihirce idanuwan mutane. Shine Allah ya ambata a suratul Taha da suratul Shu'ara, wa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai suka jefar da ainihin sandunan su da kuma igiyoyin su, sai ga sun zama macizai. Ko kuke ganin su macizai, amma ba macizai ba ne, sanda ce sannan kuma da igiyoyi. Kai malaman Banu Isra'il a cikin Isra'iliya suka ce banda macizai akwai ɗan dabbobin da ake wajen, ga su zomo, ga su kare, ga su waye, duk an yi su a wajen. Kai ba wai mutane ba, da Allah ya ce wastarhabuhum, suka tsorata mutane, waja'u bi sihirin azim, suka zo da sihiri babba, in ji Allah. To zancen sihiri babba shine malamai suka ce ba ya fi ƙarfin macizai, don shi ma nashi na zama macijiya. Sihiri babba shine an zo da dabbobi daban-daban, ga su giwa, ga su kura, ga su suna yawo fa a cikin fili. Ba dole mutane tsorata ba? Kai ba su kansu ba, har Annabi Musa alaihi salatu wasallam sai da Allah ya ba da labari, ya ce fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa da kansa da ya ji tsoro wallahi. Qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. Kar ka ji tsoro Musa. Wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da sandaka da ke hannun damanka. Talqaf ma sana'u, za ta haɗiye duk abubuwan da suka aikata. Shine waja'u bi sihirin azim. To in sun zo da sihiri babba, wa auhayna ila Musa an alqi asaka.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
A suratu Taha ya ce fa awjasa fi nafsi khifatan Musa qulna la takhaf. Muka ce Musa kar ka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne mai rinjaye, kai ne marinjaye a cikin wannan al'amari. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, ka jefa abin da ke hannun dama ka za ta haɗe duk abin da ainihin suka aikata na sihiri. Shine wa auhaina ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa an alqi asaka, cewa ka jefar da sandan nan taka. Yana jefar da ita kuma ta zama cida, fa idha hiya talqafu ma ya'fikun, sai ga tana haɗiɗe duk abun da suka kirkira na sihiri. Ta haɗe wannan macizan, ta haɗe kura, ta haɗe zaki, ta haɗe duk, kuma gata cikin ta bai tashi ba. Yanzu an kai ƙarshen sihiri, ai an ƙure 'yan sihiri. Ya za a macijiya ta haɗe zaki ciki bai ƙato ba, ta haɗe giwa Ta haɗe zomo, ta haɗe kura, ta haɗe wannan, ta haɗe wannan, duk kuma cikin ta bai tashi ba. Sai da ta gama haɗiya gaba ɗai kuma sai ta yi haka, hal min mazid, akwai ƙari a ƙaro. Nan take hankali su kansu masu sihirin abun ya ba su mamaki. Shi yasa Allah ce fa waqa al haqu, sai gaskiya ta tabbata, wa batala ma kanu ya'malu, abun da suke aikata aka rusa shi inji Allah. Fa ghulibu hunalika, aka rinjaye su a wannan lokacin, wanqalabu sagida, suka jiya suna kaskantattu, wa ulqiyas saharatu sajidin.
وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون.
To yanzu an rinjaye su, fa wa ulqiyas saharatu sajidin, sai aka jefar da su masu sahirin nan, bokayen nan suka faɗi suna sujuda. An ce kafin su miƙa wuya, waɗancan reserve da aka ajiye 'yan sihiri, akwai wani tsoho wanda yake shi ya riga ya ƙara tsufansa duk a cikin sihiri, ba abun da bai sani na sihiri. An ajiye shi ne in case in har ya Annabi Musa ya rinjaye su ya taso. Sai suka to baba gashi fa, baba sihiri gashi fa halin da ake ciki, an farin jaye mu, kaga mu duk mun karkare mu, amma sandan Musa ta haɗe. Sai ce ku je ku karɓi sandar, ku duba ku gani, idan akwai tabo a jikinta to sihiri ne, amma in sumul sumul take babu tabo to ba sihiri ba ne, manzo ne. Suka ce Musa ya ba sanda su gani, ya miƙa masu. A to mai gaskiya na jin tsoron wani abu ne? Ya suka duba, suka duba, aka juya, aka juya, ba inda take da tabo. Ai nan take suka faɗi suka yi sujuda. Qalu amanna bi rabbil alamin, suka ce muka mun imani da Allah ubangijin halittu gaba ɗaya, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Musa da Harun. Suna faɗan haka, ƙala fir'aunu amantum bihi.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Ƙala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce amantum bihi, yanzu ku yi imani da shi Musa nan qabla an azan lakum, tun kafin in ba ku izini. Kaji imanin ma sai an jira izinin sa. Ka dan ta'adda, akwai ta'addanci. Wai imanin ma yanzu sai an jira ya ba da izini ta kon. Amantu bihi qabla an azana lakum, yanzu ku yi imani tun kafin ma in ba ku izini. To ya nuna kenan haɗin kai ku, kun haɗa baki kenan da Musa. Inna hadha la makrun, lalle wannan makirci ne, makartumuhu fil madina, da kuka je ku kulla shi a cikin wannan gari na Masar. Watan da na gayyato ku, ni na ba ku masauki, na gayyato ku, sai kuka je ku haɗa baki da Musa don ku kunyata ni. Fala sawfa ta'lamu. Makartumuhu fil madina, kun kulla wannan makirci a wannan gari na Masar, litukhruju minha ahla, don ku kore, ku fitar da masu gari ita. Kun ga muna da dukiya kenan, in kun kore mu shikenan ku zo ku gaje dukiya. To fa sawfa ta'lamu, da sannu za ku gane kuskuren ku. Me ya ce zai musu?
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Da sannu za ku gane kuskuren ku, in ji Fir'auna. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wallahi zan sa a sassare hannayenku da kafafuwanku sabanin juna. In an sare hannun dama, a sare kafa hagu, in kuma an sare hannun hagu, a sare kafa dama. Wannan shine punishment da Fir'auna ce zai musu. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, wallahi zan sa a sassare hannayenku da kuma kafafuwanku sabanin juna. Thumma la usallibannakum ajma'in, sannan kuma zan sa a tsire ku gaba ɗayan ku. Qalu la dhaira inna ila rabbina munqalibun, suka ce ba laifi, ka je ka yi.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Qalu a nan sai suka ce inna ila rabbina munqalibun, lalle mu masu komawa ne zuwa ga ubangijinmu. A cikin suratul Taha suka ce faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, kai duk abin da za ka yi, iyakar dai hukuncin ka nan rayuwar duniya, bayan duniyan kuma kana da wani iko ne? To ka je ka aikata. Inna amanna bi rabbina liyaghfir lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Mu mun riga mun yi iman da ubangijinmu, kuma na roƙon ya yafe mana, ya gafarta mana kurakuranmu da abin da ka cilasta mu na yin sihiri. Wannan ke nuna idan imani ya shiga yana cire tsoron kowa in ban da Allah. Duk tsoron Fir'auna ake ji, gashi ana gaya mar gaskiya cewa lalle ka je ka yi duk abin da za ka yi. Inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alaihi man sir.
Muna roƙo Allah ya gafarta mana abin da ka tilasta mana ainihin sihiri, ya gafarta mana wannan kurakure da muka yi na aikata sihiri. To shine a nan ya ce zai ainihin zai da ya ce zai yanka, zai sare hannayen kafa, suka ce inna ila rabbina munqalibun, mu ma koma ne zuwa ga Ubangijinmu. Wa ma tanqimu minna.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
To yanzu gashi nan sai suke mayan masa da raddi, su bokaye da suka musulunta a yanzu, suka ce wa matan ƙimu minna, babu wani laifi da kake zargin mu a kansa, illa an amanna bi ayati rabbina, face kawai da mun iman da ayoyin Ubangiji mu, lamma ja'atna, lokacin da ta zo muna. To sai suka koma suna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, ya ubangijin Musa da Harun, afriga alaina sabaran, ka zubo haƙuri a kanmu, ka zuba haƙuri mai tsanani a cikin zukatanmu, haƙura duk abin da Fir'auna zai muna. Wa tawaffana muslimin, ya Allah, in ma za mu mutu ka karɓi rayuwar muna musulmi. Tawaffana muslimin. Shi yasa malamai suka ce shin Fir'auna ya sare ko bai sare? Aka ce ai in ya ce zai zai yi. Don haka sai da yasa aka dinga sassara su, waɗansu tun da aka sare hannu da ƙafafuwa aka jefar da su, jini ya dinka zuba, haka suka mutu. Waɗansu kuma bayan an sare kuma aka sa su a sa mashi, a sa tun daga duburanka ya shiga can cikin ciki, sai a kafa mashin don ka zama darasi ga waɗansu mutane. Wannan shine Fir'aun. Yan uwa, saboda lokaci a nan za mu kwana, insha Allah gobe za mu tashi aya ta 127. Abinda makaranta daidai, Allah ka ba mu ladarci, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu, Allah ta'ala ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai suka yi, muna matuƙar godiya game da karantar da Alkur'ani da aka yi da kayi da wannan tafsirin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya, amin. Tambaya ta akan zakka ne, ina da account guda uku with one main account da nake saving. Idan zan cire zakka, zan haɗa duka kuɗin account uku ɗin ne ko kawai wanda nake saving ne? A kuɗi naki ne ai, don haka kuɗi duka zaki haɗa, sai ki yi lissafi duka nawa ne, sai ki cire gaba ɗaya. Zan iya ba masu gadi na estate ɗinmu da su shishinas da 'yan kasuwa? Su ka fi cancanta ma, suka fi cancanta a basu domin mabukata ne. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, har zuwa ƙarshe, wal amilin alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharibina fi sabilillahi wa ibn sabil faridatan min Allah. Saboda haka da masu gadi da masu wanki da guga da masu shushana duk suna cikin talakawa wanda suka cancanci a basu zakka. In kin yi haka yayi. Zan iya bin sallah daga gida idan masallacin na gaba na gabana kuma ina jin karatun? Ba za ki iya ba. Ƙa'idan jin bin liman sai ka je masallaci. Domin Nana Aisha ai ba wanda ya kai ta kusa da masallaci, don windon ta dai yana jikin katangan masallaci. Kuma shi yasa an je ziyarar Annabi kake ganin ake gaisuwa a ɗakin nata. Amma in za a yi sallar jam'i da ita, masallaci take zuwa. Har ma take cewa da Annabi ya ga abin da mata ke aikata da ya hana zuwa masallaci. Waɗancan fa kenan, ina ta ga namu. Malam, da Allah, me hukuncin tagumi? Mai tagumi damuwa yake cikinta, sai ya warware damuwarsa. In kuma kina neman magani ne na tagumin, sai ki bashi dala. Yanzu kina bashi kuɗi, wallahi tagumi za a daina. In kin ga mutum ya haka, nemo ɗan bandar ki ɗan miƙa masa gani, wallahi zai daina tagumi. Shi da hukuncinsa. Ɗan ba shi wani bandur nan ki gani, tagumi ya ƙare. Duk wanda ya tagumi ya shiru, ɗauki bandur ko na 500 500 ko na dubu dubu ki miƙa masa, wallahi zai daina tagumi. Ba na gaya muka yana maganin zazzaɓi ba, su alat da sauransu. Idan mutum ya raya goman ƙarshen Ramadan, shin ya dace da daren Lailatul Qadr ko kuwa sai wanda Allah ya so zai dace da daren, ko da kuwa ya rasa shi, ko kuwa ya rasa shi? Ai shi daren Lailatul Qadr ba abun da ya kai shi samu sauƙi samu, domin duk abun da ka aikata bayan magariba har zuwa fitowar alfijir ya shiga Lailatul Qadri. Da ita kanta sallar magaribar da nafilan da ka yi bayanta Da sallar isha'in da tarawihin da ainihin tahajjud duk sun shiga cikin Lailatul Qadri. In kayi sadaka ya shiga, in kayi tasbih ya shiga, in kayi salata duk ya shiga. Za a ninka khairun min alfi shahr. Za a baka ladan kayi ibada fiye da shekara 83 da wata 4. Don haka ya fi komai sauƙin dacewa, illa ba a gaya mana wanne ne ba a don mu samu da yawa. Kaga ko da kayi ba Lailatul Qadr, ai ka yi credit account naka, ko ba haka ba? Waye bai son ya ga credit? Waye bai son ga alert? Da yanzu a ce Ramadan ɗin nan duk wanda ya sallah alert ake masa. Ina ma a dinga samun alert kowace raka'a, kaga yadda za a dinga sallah. A ce kowace raka'a kana miƙe ka ji kingire gire, ko kuma a yi na mutumin mu mai ce dudum, babban alert, a big money, ka dinga jin dudum. So inda alert ake, wallahi da kaga sallah. To amma alert ɗin Allah ya ajiye wa kansa, sai ka je kiyama za ka ga yadda alert ke saukowa. Da an je wajen auna ayyukan bayi nan za ka dinga alert na saukowa, kaga sallah ta sauko, nafila ta sauko, kaza ya sauko, duk kawai sakeli na ta yin sama. To kai ƙoƙari ka tara wannan alert ɗin, shine ya fi kyau. Shi tambaya ta ita ce, shine ya ake cirewa fili zakka? Shi malam, akwai zakka akan filin da aka saya na kasuwa? Kuma shin akwai zakka akan filin da aka saya su akan in Allah ya hore mutum zai gina? I think mun amsa wannan cewa idan ka sai fili, in wanda zaka gida ne na zamanka, bai da zakka. Har ka gina ka zauna babu zakka a kasa, don amfaninka ka saya. Amma in ka saya ne don ka gina shaguna ko gidajen haya, shi ma bai da zakka, sai in an gama ginin, sai a hayar da aka samu, kuɗin hayar, sai a mai zakka. In kuma har lalura ta taso aka sai da filin, to shine wannan kuɗin za a mai zakka. Ina fata an fahimta. In kuma ka saya ne don in yayi tsada ka sai, shi ma bai zakka, ko shekara 10 ne, sai ran da ka sayar, kuma zakka shekara ɗaya za ka biya saboda adalci na musulunci. Allah ya samu dace. Ina neman addu'a a wajen 'yan uwana, Allah ya jarabce ni da ciwon daji. Ina ji wannan mata an aiko shi. Ubangiji Allah ta'ala ya ba su lafiya, ya ƙara masu lafiya, ya yi masu abin da yake damun su, su da duk wanda suke asibiti da gidaje masu rashin lafiya. Kwanaki na saurari wani audio, wani malami yana magana akan maganganu na musulunci. Bayan ya gama bayani kan zuma, zaitun da sauransu, sai ya yi magana kan kansa, ya ce ganyen gwaba a tsinki guda shida. Kenan yanzu tana so ta wannan ta aiko ne don taimaka mana. A tsinki guda shida ganyen gwaba, a tafasa da ruwa lita 1 ana sha. Ya ce da izinin Allah za a samu waraka. So mai wannan takarda da ire-irenta, sai a gwada wannan, a jarraba wannan, domin Allah ya saukar da magunguna a cikin itace da yawa. Su kansu ƙwayoyin da muke ta turawa ɗin nan duka itacen ne. Wayo kawai suka fi mu, suka je suka sarrafa suka sayan muna, amma mun fi su itacen ma. Waɗansu itacen ma muke kai musu sarrafa kuma sayan muna. Shi yasa ga mutanen ƙauye da yake suna cin natural abubuwa, rashin lafiya ya musu ƙaranci fiye da mu. Komai na zaga akwai natural, za su sha abubuwa masu ɗaci da bauri da sauransu. Mu kuma kullum zaƙi dai, maiƙo dai. Ka isko an kawo miya, idon ka gashi nan kamar madubi. To ina za a yi lafiya da man gyaɗa? Manjan nan ma da aka ce ya fi amfani, ba a cika son shi ba. Da yawan mutane ba su sai ce wai yana riƙe baki ko menene. To ya fi wancan lafiya, to ya za a yi lafiya kuwa? Saboda haka don Allah sai a gwada wannan magani wadda ta aiko da wannan wasiƙa da ma ire-irenta. Ba ma ita ba, har masu lafiya suna iya sha don yana magunguna. Allah ya sa mu dace. Ya ce har yake cewa rigakafi kuma a daina amfani da, to a daina amfani da brazier mai ƙarfe ko mai foam, duk suna da illa. To wannan kuma zuwa gare ku ne. Wannan saƙo ne daga wancan malamin mai ba da magunguna, cewa ku daina amfani da brazier mai ƙarfe ko kuma mai soso a ciki, saboda suna da illa ƙwaran gaske. Ya ce za ka iya duba side effects na bra a Google ka gani. To ka ga wannan ma na an dawo wajen bokon naku. Saboda haka yanzu wannan dai saƙo ne zuwa gare ku.
Cewa duk wanda ya taje sayan brazier, kar ta sai mai ƙarfe, kar ta sai mai soso, ta sai kawai wanda yake simple ta saka. Abinda Allah ya yi sai a tare, abinda kuma bai yi ba a bar shi kawai a haka. Ya ce ina tunani, ina tunewa 'yan uwa sadakar ƙarshen azumi na shinkafa ko masara ko gero. Wata ce na aika ta saya min shinkafa, sai ta sayar, sai ta sayar, ta saya man shinkafa, sai ta sayar shinkafar, ta sayar da shinkafar, ta rinka juya kuɗin ba da izini na ba. Ta yi ta min ƙarya da yadda na ji haushi, na mata Allah ya isa. Idan ta aiko man da kuɗin, Allah ya sa in zan dawo kaina da ke, Allah ya isa za ta dawo kaina. To ai isan ya isa makin dai ta dawo da kuɗin. Ai in an ce Allah ya isa, ma'ana Allah ya saka maki, to kuma yana cikin sakayyar sai ya sa ta dawo maki da kuɗinki. So in ta dawo ba za ta Allah ya isa ba inda za ta koma, shikenan an isan maki kuma ta zauna. Bayan Allah ya isa yana nufin a halaka ta ba kuma shine ma mafi sauƙin addu'a. Bisa ga ce Allah ka haukata ta, Allah ka yi mata kaza, yanzu ka ba Allah zaɓi ne cewa Allah ya ma sakayyan da ta dace, shine Allah ya isa. Shine ma'ana hasbiyallahu. Ma'ana hasbiyallahu kenan Allah ya ishe ni. So amma an ɗauka Allah ya isa wata kalma ce mai muni, ba kalma ce mai muni ba. Abinda kake nufi ce Allah ya maka sakayya abinda aka yi maka daidai abinda ya dace da kai. Allah ya samu dace. Mijina ya ƙara aure kusan shekara, amma har yanzu damuna yake. Wani addu'a da nasiha za a yi man? Damuna yake. Ok, kishi yana damun kenan. In akwai addu'a da zan iya karantawa hankali na ya kwanta kuma in bar fusata da wuri, daga abun kaɗan ya shiga tsakanina sai mu yi fushi. To Allah ya yaye maki. Kin shiga cikin masu tsananin kishi, tunda har an kai shekara ya kamata a ce abubuwa sun lafa. To sai dai waccan addu'ar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wanda yake cewa wallazina ja'u min yaqulu rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman, shine wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu. Ki daga karanta ta wala taj'al fi, Allahumma la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu waghfir lana rabbana innaka antal ghafur azizul Hakim raufur rahim. Da Allah a sa yarana a cikin addu'a, yarinya ta a cikin addu'a, ta samu miji amma akwai ɗan matsala. Allah ya warware matsalar, Allah ya warware, Allah ya sa a yi lafiya kafin next year a zo mana da baby a nan. A sa yara na cikin addu'a, Allah ya musu albarka ya shirya musu mansu, Allah ya musu albarka ya shirya su da sauran 'ya'yan musulmi da 'ya'yanmu gaba ɗaya, Allah ya musu albarka ya shirya mana su. A sa ƙanina a cikin addu'a, sun rasa aikinsu, gashi suna da iyali, Allah ya ba su aiki mafi alkhairi. Magana da ake cewa aka yi wa 'yar wani sai an yi wa 'yarka, yana da asali a musulunci? In mahaifina ya zama mai saɓon Allah ne, zai shafe ni? Don ni ina ƙoƙari in zama malam ƙoƙari na addini. Ba wai ana nufin dole sai 'yarka ta cikinka ba. Abinda annabi ya ce i'malu ma shi'tum ad-dayyanu la yamutu ka bata dina tudanu, abinda kai shi za a yi maka. Ta yi ya kasance ga 'yar da ka haifa ko ƙanwarka, daidai wadda dai take cikin danginka, domin wadda ka lalata in lalatawa ne, 'yar wani ce, ƙanwar wani ce, matar wani ce, 'yar uwar wani ce, haka kai ma cikin danginka sai an samu wanda aka yi wa haka, ko ka sani ko baka sani ba. Allahu a'la wa alam. Malam, ina so a yi wa masu roƙo almajiranci da almajiranci akan kan haɗa mutane da Allah, ka yi ta basu kuma su rinka zuwa suna haɗa ka da Allah, amma ba sa godiya Allah. Ai suna ba ma duk wanda yake bara don ya tara dukiya ba don lalura ba, annabi ce yana tarawa kansa garwashin jahannama ne. Man sa'alan nasa takathuran innama yas'alu jamran. Ita duk wanda yake roƙon mutane kawai don ya tara kuɗi ba don lalura ba, to yana tarawa kansa garwashin jahannama ne. Annabi ce in ya ga dama ya tara kaɗan ko mai yawa. So ba buƙatar ma a gaya musu. In dai lalura ce ta abinci kin samu, idan aka zo aka ce yau Kin samu misali abin da zai ishe ki abincin da zaki ci yau da gobe, kamata gobe ki dawo ba. Ki bari sai idan abincin ya ƙare, jibi ki fito, Allah zai kawo wanda zai bayar. Wannan shine ka'ida. Amma ba wai ka zo yau kuma ka zo gobe kuma ka matsa wa mutane don kana son ka tara. Duk wanda ya tara, ya tara kansa garwashin jahannama. Kuma annabi ya ce duk wanda suke roƙo za su tashi ranar kiyama babu tsoka ko ɗaya a fuskar, ta zama skeleton, ta zama ƙwarangwal, saboda duk sun cinye ta wajen roƙo. So yana da kyau masu roƙo san me za su roƙa. Allah ta'ala ya tsare mu. To wannan shine ƙarshen tambaya. فسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك إليك. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبوح قدوس رب الملائكة والروح. سبحان رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.